Ba wai a iya dokar Bature ba, hatta addinin Musulunci, ko a ce ba iya a dokar addinin Musulunci ba, hatta a dokar Bature, hukuncin waɗanda suka kashe Malama Ummul Khairi a Marabar Jos shine a kashe su gaba ɗaya, ko da kuwa sun kai mutum 100, a cewar Barista Audu Bulama Bukarti, yayin da suke gabatar da fashin baki game da kashe Malama Ummul Khairi a Marabar Jos, tare da tsokaci game da matakin da wato ake zargi DPO ya ɗauka na miƙa ta, da yanayin yadda abubuwa suke tafiya, da yanda ya kamata a ce al'amarin ya tike, da sauran bayanai waɗanda suka shafi kashe Malama Ummul Khairi a Marabar Jos, waɗanda wato kisan da ɓata gari waɗanda ba su da mafaɗa suka yi a cikin garin da ke jihar Kaduna.
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wata ranar ta Lahadi, daren Litinin, ranar 12 ne in ba na manta ba, ko 13 ga watan Almuharram, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wanda yau ɗin ya yi daidai da ranar 28 ga watan wato shida, wato watan Jun kenan, miladiya haihuwar Annabi Isa na da shekara 2027 idan lissafin ya inganta. Kuma kamar yadda 'yan uwa suke ganin mu, tuni edita Jafar Jafar ya shigo, kuma na san 'yan uwa sun ga maudu'ai kimanin guda uku da muke da su. Muna tsammanin wato shigowan sauran abokan tattaunawa, kuma idan suka shigo ɗin za ku gan mu tare da su. Maudu'inmu na farko abu ne da ya shafi kisan tara-tara da aka yi wa wata baiwar Allah mai suna Ummul Khair, da ma wani wanda aka yi a jihar Kebbi, irin wannan kisa na tara-tara har na mutum bakwai, da kuma wani labari da yake fitowa, ina jin ko daga jihar Kogi ne, inda nan ma ake labarin cewa an yi irin wannan kisa na tara-tara. Wannan shine maudu'inmu na farko, maganar ɗaukar doka a hannu da ke nema ya zama kamar ruwan dare a cikin al'ummarmu. Maudu'inmu na biyu abin da ya shafi hukuncin da babbar kotun tarayya ta yi a jihar Kogi ne na jingine hukuncinta na farko ko kuma rushe hukuncinta na farko da ta yi cewa hukumar INEC ta yi wa wato jam'iyyar NDC rajista. Sai maudu'inmu na uku, abin da ya shafi turka-turkar siyasar 2027 baki ɗaya. Za ma mu iya haɗa wannan a ƙarƙashin maudu'i na biyu mu tattauna su tare. Sai abu na ƙarshe, edita Jafar, shine abin da ya shafi 'yan sandan jiha, wanda fada shugaban ƙasa ta gabatar da ƙudiri a wannan makon, kuma ita majalisa ta gaggauta fara ma aiki akan ƙudirin har ya shiga wato har ya wuce karatu na biyu. Waɗannan su ne maudu'anmu, kuma kamar yadda 'yan uwa suke gani, edita Jafar Jafar tuni ya shigo, wanda na san da yawa a baya an yi comment.
ana ta Kewata.
Eh, ana ta cewa ina edita Jafar, ina edita Jafar. To yau ga edita Jafar nan ya shigo. Kuma dama na saba cewa idan ya shigo in ce shi kadai ma gayya ne, amma kuma in Allah yadda wasu ma za su shigo kuma za mu ci gaba da tattauna tare. Edita Jafar, bari in ɗan yi shimfiɗa kaɗan akan maudu'in nan na farko sai in zo gurinka. Kuma zan yi shimfiɗa ne ta ƙoƙarin tunasar da mu cewa wannan abu da ya faru da wato Ummu Kulthum, babban abin takaici, abin kash, abin tur, abu ne da yake nema ya zama tamkar ruwan dare a cikin al'ummar. Yana da wuya kai wata kaza baka ji labarin an yi wa wani tara-tara an kashe shi a wani guri ba. Wanda mu da a arewacin Najeriya ba mu san irin wannan kisa ba. Yawanci a Lagos ne ake cewa ai su suka kama ɓarawo ma ba sa kai wa 'yan sanda, sai dai su jefa masa taya su sa masa kananzir su ƙone. A lokacin kuma muka gani a jaridu, wato har mamaki muke ya za a yi al'umma su zama haka. To gashi mu ma al'ummar mu nema take ta zama ma har ta wuce kudancin Najeriya, dan a kudu an fara samun sauƙin wannan matsalar ba kamar da ba, amma a arewa ko matsalar tana nema ta zama tamkar ruwan dare. Kuma wato kamar yadda na ce, wato abu ne da ya zama ba wai na ɗaiɗaiku ba ne, wato matsala ce ta ruwan dare yanzu. Kuma yawanci akan yi zargi ne kala uku kafin a irin wannan kisa na tara-tara. Na farko, musamman a karkarori, zaka ga an zargi mutum ne da maita ko da tsafi ko wani abu mai kama da maita.
Sai a yi wato irin wannan tara-tara ba tare da an yi kowane irin shari'a ba. Wani lokaci ma a daki mutumin, ko mace ko namiji, har ya ansa laifin saboda wahala, sai kuma a ce to ai maye ne, sai a kashe. Sannan akwai inda ake zargin mutane da sabo ko ɓatanci, ko da hujja ko ba hujja, a faɗa mutum da duka, wani lokaci a kawo fetur a ƙone. Mun san cewa ba da jimawa ba an yi waɗannan akan wanda suke musulmai da wanda suke ba musulmai ba a jihar Sokoto, a jihar Kano da sauransu. Sannan abu na uku shine a zargi mutum da sace yara, ko kuma a ce an ga kan mutum a cikin jakar mutum ko wani ɓangare na mutum. To daga nan fa kawai sai a yi taron dangi, wato a yi wa mutum tara-tara, a yi masa irin wannan kisa da aka yi wa ita Ummu Kulthum ɗin. Abin da ya fi tada wa mutane hankali game da na Ummu Kulthum shine kasancewa a lokacin ma za ta je gurin wa'azi ne. Sannan kuma malamar Islamiyya ce, kuma rahotanni suna nuna cewa a gaban 'ya'yanta ne ko ɗanta ne ma aka yi mata irin wannan kisa da aka yi mata. To kaga abu ne da ya tada hankali sosai, ya yi yawo sosai. Na so in fara da wannan shimfiɗar ne kada mutane su kalli wannan matsala a matsayin kisan mutum ɗaya ne, matsala ce da take ta yaɗuwa, take nema ta zama ruwan dare. Amma Edita Jafar, kai ban san wani tsokaci za ka yi akan wannan wato matsala ko kuma maudu'i na farko ba.
To, wato batun ɗaukar doka a hannu daman babu inda abin nan kundin tsarin mulki ko kuma wata doka ta 'yan majalisa da ta bayar ta ce idan mutum ya yi laifi a ɗauki hukunci a lokacin a yi masa. A ƙa'ida, ko a gaban 'yan sanda ka aikata laifin, su 'yan sanda ba masu ɗaukar hukunci ba ne. Aikinsu su ma sai sun kai wa kotu. Idan aka kai wa kotu, sannan kotu ce za ta duba ta ga ka yi laifin nan ko ba ka yi laifi ba, a nemi shaidu. In kotu ta amince ko kuma ta gamsu da duka hujjojin da shaidun suka gindaya, sai kotu ta yi hukunci ta ce eh, tabbas wane ya aikata wannan laifi da ake tuhumarsa. Idan kuma babu hujjoji ƙwarara da su tabbatar an yi, ko a musulunci za a ga akwai shaidar duk abu mai nauyi, za a gani ana buƙatar cikakkun shaidu da za su tabbatar an yi abun. Misali kamar ko shaidar zina, za ka ga yanda hujjoji
ana buƙatar shaidu huɗu, ƙwarai da gaske.
Wanda tabbatar da su duk dan kada a yi wa mutum a hukuncin da bai yi laifin da ake zargin shi da shi ba. Shi saka wani zubin da ka yi wa wanda bai laifi hukunci ba, so gwara abin nan ka wanda
Gwara ka saki mai laifi. Ƙwarai.
Gwara ka saki mai laifin, madalla. So jama'a, ya kamata mu lura ɗaukar doka a hannunmu baya haifa ɗa mai ido. Domin waɗannan mutane dukkansu ana bin su ɗai-ɗai ana gano su, ana nemo su, duk sai an kama su. Kuma duk irin waɗannan za ga akwai irin wannan cases ɗin, Bulama, za ga mutum ya yi shekara 20, 30 a gidan yari, wani ya tsufa, wani a nan zai mutu daga wannan abun. Wallahi wata wani, Bulama, ba zai ƙara fitowa ya shaƙi iskar 'yanci ba. So
Haka ne.
A me ake cewa, son zuciya ɓacin zuciya. In kana tunanin ga abin da zuciyarka ta so maka ka yi, za ka ƙarke da ɓacin zuciya wanda za ka zo kana nadama har ƙarshen rayuwarka. Jama'a mu lura, ɗaukar doka ba abu ne mai abin nan da zai haifa mana ɗa mai ido ba. Kotu ita take da hujjar, ita take kai da damar da za ta iya gano mai laifi ko kuma marar laifi. Hukuma, a kai hukuma, za a yi hukunci ba za a yi hukunci ba, babu inda Allah ya ce kai kai hukunci don ka san cewa ba za a yi hukunci ba, Bulama. Wannan ba namu ba ne. Dolen dole dai duk lalacewar hukuma, ba ka da yanda za ka yi, dole ka je ka bi wannan hukumar. Babu. To amma ita ma hukuma haƙƙi ne a gare ta. In mun yi kira ga jama'a cewa kar su ɗauki doka, ita ma hukuma haƙƙi ne a gare ta ta tabbatar cewa duk wanda aka kama ba a zo da wani ƙulumboto ba, an hukunta shi. Wannan shi ne zai sa jama'a su samu wato kwanciyar hankali cewa in suka kai kukansu wajen hukuma ana saurara kuma ana ɗaukar mataki. Wannan shi ne bayani na.
Haka, edita, ka yi bayani dunkulalle amma kuma mai matuƙar amfani, tunda a ciki ma ka fito da waɗansu dalilan da suka saka ake irin wannan aika-aika. Kaga abu na farko shine maganar cewa Da yawa daga mutane sun yanke ƙauna cewa idan suka kai wa 'yan sanda ko hukumomi ma ba a yanke hukunci. Sai su ce ma ai sun kama mutum, su suna ganin cewa akwai laifi, an kai shi ya saci yara ko an yi kaza ko an yi kaza, amma shari'ar ta ɗau shekara 5 ana zuwa ana dawowa an ƙi gama ta. Ko su ce an ba wa 'yan sanda cin hanci an ba da beli, ko su ce an ba wa kotu cin hanci ya wanke wanda ake zargi, an wanke wanda ake zargi, ko an ba da beli da sauransu. Kuma wannan abu gaskiya ne yana faruwa a cikin al'ummar mu, jan kafa wajen shari'a, cin hanci da rashawa, rashin iya bincike da sauransu. Amma kamar yadda Edita Jafar kai bayani, wannan matsala ta gwamnati kuma ba zai ba mu hujjar mu kuma mu ɗau doka a hannunmu ba. Domin kuwa kamar yadda ka ce, wato in banda rashin ilimin sanin nauyin ran ɗan adam, me zai sa mutum ya je ya sa mutum mai rai ɗan adam irin shi gaba ya ta duka, ya sa wuta ya ƙona ba tare da shi ya tabbatar da cewa wannan laifin da ake zargi an yi ba?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Tunda ita Ummul Khair ɗin nan dan wani aka ganta a goye da shi, ko kayan dan wani aka gani a cikin jaka tana yawo da shi, haka kawai fa wani ya kirkiro wani abu kawai ya ce abu kaza ce, kawai aka taru. Kuma 'yan sanda suna cewa sun yi iyayensu, mai gari yana cewa ya yi iyayen shi, malamin ta wanda limami ne ya yi iyayen shi, haka kawai mutane suka toshe kunnuwansu suka je suka fada mata, kawai za su ce maka ai gwamnati ba ta hukunci. Wannan abu na farko. Edita, abu na biyun, dalili na biyu da ka lissafo shi ma rashin hukuncin ne, shine ai mutane sun san an yi irin wannan kisa na tara a gurare tara-tara a gurare daban-daban, amma ba su ji an ce an hukunta wanda suka yi ba. Kaga kenan suna ga kamar su ma in suka yi za su sha ne.
Akwai wannan.
Kamar yadda ka faɗa, edita, za ka ga akan kama mutane a je a kulle wani har ƙarshen rayuwarsa, to amma wani ba a gama shari'ar, wani aka gama shari'ar ma to ba a dawowa a yi labaran a ce an yi shari'a kaza, waɗanda suka yi kisan tara-tara kaza an hukunta su.
To ai Bulama, wato ko mutum yana da laifi ko mutum ya yi laifin, a ƙa'ida ko gaban kowa gashi really ta saci yarinyar, baka da hujjar da aka zo kashe ta a gaban jama'a. Babu dalili.
Ba ai a to a edita, yanzu idan barawo ya yi sata, ko a musulunci kai ba alkali ba ka kama shi ka yanke hannun shi, ai kai ma yanke maka hannunka za a yi, sai dai a da a yi masa shari'a sata kuma.
Ƙwarai kuwa Bulama, ai mun gaggani a ƙasashen ƙetare, musamman abin nan Amurka da su Ingila da duk yawanci ƙasashen nahiyar Turai. Za ka ga ɓarawo ya yi sata, ba wanda yake wa ɓarawo tare-tare wai ya ce zai kwarfe shi. In ya ji ciwo, wallahi kai za a kama, sai wata kai za ka fara jima a prison ma wataƙila kafin shi ya shiga prison.
Ai edita, ko security shago ba su isa su ce za su kama ɓarawo.
Security shago fa, kanti fa, za ga ɓarawo ya zo kanti ya yi sata ko sai dai ya kalle shi.
Sai ciko ya biyo su.
Iya hana shi, zai iya hana shi, amma idan ya zo ya bincike ya tafi, shi kenan zai sake shi. Kuma ta gaida Asha. Akwai kamfanin inshora da zai ɗauki wannan nauyin. Harkar 'yan sanda ce, alhakin 'yan sanda ne su je su nemo shi ko kuma su ɗana mai tarko. Ka fahimta? Ko kuma su ba da wato abin nan hotunan CCTV kyamara da ta ɗauka, su kai wa 'yan sanda complain cewa ga wani da yake zuwa yana masa sata. Aikin 'yan sanda ne su zo su ɗana masa tarko su kama shi, amma kai mai kaya ba abin da ya shafe ka da wai ɓarawo ya zo ya yi sata ƙiri-ƙiri kana ganin ya ɗauki kaya, ka ce za ka bi shi a guje ka kwarfe shi ko ka daddake shi ka
Yawwa, ka yi kaza, a karya masa kafa kafin a yi kaza. To kaga edita, mu sai muka yi sa'a ma. Na'am.
In za ka iya kwacewa ta lallami, fa lillahi alhamdu, amma in dai zai kai ga kwacewar sai ka raunata shi, to kar ka fara.
Shine ai za a iya biyan ka abinka ne kuma ciko ya biyo ka, tunda kai kuma za a zo kai kuma ka biya shi diyyar ciwon da ya ji.
Yawanci duk waɗannan abubuwan za ka gani, kasuwanci ba ka fara shi sai da inshora. Inshora duk za ka gani akwai inshorar da za ka yi da duk za ta rufe maka wannan asarorin da za ka iya yi na ɗauke-ɗauke a shago, Ka fahimta, ko gobara ko abin nan fasa shagon ma gaba ɗaya, duka akwai inshora da take ba da kariya ga wannan, wanda in wannan ya faru kamfanin inshora za su biya ka.
Na kasuwanci. Haka. To edita Jafar, mu sauƙin ma da doka ta bamu kaga a Najeriya, waɗansu ƙasashen ma akan samu wannan, Sai aka ce in ka zargi mutum ɗin da laifi, za ka iya kama shi in ka gan shi ne yana aikata laifin a lokacin, amma in ka kama shi, ka miƙa shi hannun 'yan sanda. Kaga, Edita Jafar, da kake maganan ko a gaban 'yan sanda aka yi ba za su iya hukunci ba, ai ko a gaban alkali aka yi bai isa yi hukunci ba.
Eh, a cikin kotu in anan aka yi.
Ai in anan aka yi ma, shi wannan alkalin ba zai iya zama alkali ba, sai dai aka yi gurin wani alkalin, shi wannan ya je ya zama shaida, saboda sai an bi ka'ida dole. In ka kula kuma, malamai suna magana, wannan ba Bature ba ne ka tsarin nan. Lokacin da Shaiɗan ya sa Annabi Adamu ya ci itaciyan nan, kai tun kafin ma ya sa shi ya ci itaciyan, da Allah Ta'ala ya sa mala'iku da Shaiɗan su yi wa Annabi Adamu sujuda bayan an halicce shi. Da ya ƙi, ai Allah ya san me yasa Shaiɗan ya ƙi, amma sai da ya bashi fair hearing, ya ce masa: "Ma mana'aka alla tasjuda idza amartuk ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim." Ya ce, "Me ya hana ka kai sujuda bayan ni na umarce ka?" Kaga Allah bai san me yasa Shaiɗan ya ƙi yin sujuda ba?
Ya sani sosai ko.
Amma sai da aka ba Shaiɗan dama yayi bayani, ya ce: "Ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin," har zuwa ƙarshe. Haka shi ma Annabi Adam ba a hukunta shi ba sai da ya ce musu: "Alam anhakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Alam anhakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin," cewa ban hana ku cin wannan itaciya har kuma na gaya muku cewa shaiɗan wato a gare ku wato makiyi ne bayyananne ba? Kuma ba iya Alkur'ani bane, a Bible ma in ka je Genesis za ka ga wato Bible ya bada wannan labarin da kuma sauraren da Ubangiji ya yi wa waɗanda ya zarga da laifi ko kuma aka zarga da laifi kafin ya yi musu hukunci. To kaga kenan babban matsala ce mu ba tare da mun bi ka'ida ba, ba tare da wato mun yi saurare irin wanda doka ta abin nan ba, ba kuma tare da muna da ikon aiwatar da al'amari ba, kawai mu ɗauka mu ce za mu aiwatar. Kuma Edita Jafar, kaga wannan kayi magana akan hukunci, cewa mutum yakan je ya zauna a gidan kurkuku. Kaga yanzu ma ana magana, su 'yan sanda suna magana sun kama mutane sama da 30. Kuma Edita, wannan iya na Ummul Khair ɗin nan da irin wannan kashe-kashen, zaka tara in ka kalli dokokin Najeriya an aikata laifuffuka sun kai wajen guda shida. Kaga ai da yawa sai mu ce an yi kisa, kisa laifi ne, ba iya kisan bane, hatta taron kanshi unlawful assembly sunan shi a doka. Kuma za a iya ɗaure mutum tsawon ya kai shekara 2. Bayan unlawful assembly, kaga akwai wanda suka yi amfani da wuta wajen ƙona ta, kaga an yi arson kenan a doka.
Nan ma hakika.
Kaga laifi na biyu kenan. Laifi na uku shine cewa taruwa suka yi suka aikata laifin, kaga akwai conspiracy to commit crime kenan.
Ƙwarai kuwa.
Sannan abu na huɗu, sun yi kisan kai, ko dai na gangan ko kisan kai na ganganci. To haka in ka bi zaka ga wato dalla-dalla an aikata laifuffuka daban-daban daban-daban daban-daban. Kuma wannan abin da muke magana, kaga waɗanda suka kashe ta a doka su ma hukuncin kisa ne a kansu. Zai ba waɗansu wanda ba sani ba mamaki shine in mutum 1000 ne suka taru suka kashe Ummul Khair, gaba ɗaya hukuncin kisa ne a kansu. Doka wai ba zuwa take ta nemo waye jefa dutse na ƙarshe wanda shi ya kashe ta ba, ko kuma waye caka mata wuƙa na ƙarshe wanda shi ya kashe ta, ko waye sa mata wuta, ko kuma waye zuba fetur, ba wannan ake. Hatta wanda ya bada gudunmuwa da ihu ko da watsa ƙasa, in dai da shi aka yi, to an samu wannan common intention kuma ga Kuma wannan ba iya dokar Bature bane, a dokar Musulunci ma haka ne. In mutum 100 suka taru ko mutum 1000 suka kashe mutum ɗaya, gaba ɗaya hukuncin kisa ne a kansu, in dai wato hukuncin kisan za. In kuma an tafi diya ne, to kaga wannan an tafi ɓangaren wato diya. To kaga kenan abu ne mai matuƙar muhimmanci mutane su gane girman abin da ake magana a dokance. Ba daidai ba ne a zo a yi irin wannan abin da ake yi a cikin al'ummar da wato kwata-kwata tarbiyyarta da addininta da dokokinta da al'adunta duka ba su yadda da irin wannan al'amari ba.
Tabbas.
Kuma Edita Jafar, kila abu na ƙarshe da zan faɗa shine cewa ya kamata gwamnati ta ɗau wannan abu da muhimmanci fiye da yadda aka ɗauka a yanzu. Saboda sa'a aka yi, Edita Jafar, kaga ai malamar Islamiyya ce, Za ta je wurin wa'azi ko za ta je Islamiyya aka yi mata irin wannan kisa na tara-tara. Me kake tunanin zai faru da a ce al'ummar da suka kashe ta ba musulmai ba ne ba? Ko kuma me kake sai ya janyo abin nan?
Wani tashin hankali, religious crisis, ko kuma kai abin nan, ethnic ko sectarian crisis.
Yauwa, ko wata ce ta sa irin kayan sisters ɗin nan, ko ya sa kayan fastoci, sai aka zo aka mai tara-tara a cikin al'ummar musulmi aka
Wallahi da tuni gaba ɗaya za a ce wataƙila arewa ga abin da ake, ana kashe Kiristoci, ana kaza. Duk za ka ji wannan maganganun, Bulama.
Duk za ka kuma edita, abin da ake nufi da ƙasa baki ɗaya a dokance shine abin da ake kira social contract. Ai dukkanmu mun zo mun yadda ne, wato an convey, wato through ta hanyar conduct ɗinmu, ba wai da baki ba, muka ce ba za mu yi amfani da ƙarfi da makami ba, gwamnati aka ba wa ikon amfani da ƙarfi da makami. In ba haka ba, kowa sai ya ɗau makami ya faɗa ma ɗan uwan shi.
Wato Bulama, duk yanda lalacewar shugabanni ya kasance, mun san shugabanninmu gurɓatattu ne, Bulama. Mun san shugabanninmu sun kasa. Mun san shugabanninmu ɓarayi ne. Mun san shugabanninmu ba abin da ba sa yi da bai kamata a ce suna yi ba, Bulama. Amma mun taɓa zuwa mun ce abin nan, ko kuma wata al'umma, ka taɓa jin wata al'umma ta ware ta ce ga gwamnan su yanzu, ga wanda zai riƙa karɓa haraji, ga wanda zai riƙa kare su, wane shi tun da shi ya fi gwamna adalci, to ku ga
Mun mai da shi gwamnan mu, ko kuma shi zai abin nan.
To so haka ma wannan, duk yanda kake tunanin hukuma ta gaza, ba wai muna wanke hukuma ba ne. Mun faɗa cewa tabbas gwamnati tana da laifi, saboda duk irin waɗannan abubuwan sun faru, Bulama, kamata a ce an saka commission of inquiry. A yi commission. In an yi commission, ya aka yi, ya aka kashe ta, gashi ga I finding out, ga dalilan da ya saka, ga da suwane da suwane, recommendation na commission ɗin, Bulama, su ce su recommending waɗanda aka kama a yi prosecuting su, a tabbatar an yi kaza, sannan za su ba da solution, Bulama, ta yadda za a kare gaba cewa a Kaduna ba za a sake wannan abin.
Wannan aika aika.
Ya kamata a ce a duba a ga matsalar Marabar Jos, me matsaloli yake janyo irin wannan? Shin yana da nasaba da rashin ilimi ga al'umma? Bulama, yana da nasaba.
Sosai kuwa.
Rashin zuwa makaranta. A duba a ga shin mutanen Marabar Jos ɗin nan akwai isassun makarantu a wajen da za su iya wato koya wa yara tarbiyya? Ko makarantar, Bulama, duk Turawa za ka ga, ko makarantar Turawa, Bulama, ba ma ta musulmai ba, za ga akwai ilimin na tarbiyya, na zamantakewa, na kirki. Za ga Bature ya Na tausayi.
tashi. Na tausayi.
Za ga kuna haɗa ido, za ga an yi murmushi, baka san shi ba, ban san shi ba, baka san juna ba, duka
abubuwa. Kaga edita, mu musulmai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce mana yin murmushin ma sadaka ne ba?
To so Bula
Kai murmushin ma aladan sadaka zaka samu in kai wa ɗan uwanka murmushi.
A duba a ga wannan abubuwan, Bulama, ba za ka taɓa ganin yaran GRA da suke zaune a unguwar masu kuɗi da ake ba su ilimi mai tsada, ka fahimta, 'ya'yan su masu mulkin kenan, su yawanci su suke zaune a waɗannan unguwannin. Su masu mulkin da suka je suka killace 'ya'yansu, ba za ma su fito su constituting local assembly ba. Ba za ka ga 'ya'yan nasu ba a waje.
Haka.
Ne a ci za a ɗauke ba za ka
Lawful ma ba za su yi bare unlawful. Na ji na.
Ka fahimta, ba za ka ga ɗan nasu ba, ba za ka ga unaccompanied child yana roaming around the street shi kaɗai ba. Sai ka gani is accompanied. Wani adult yana tare da shi. Haka ne ka'ida, Bulama. Bacin da aka saki yaro wai shi kaɗai. Ran da aka, Bulama, lokacin muna cikin London, abin nan, Rahama ta taɓa fita kawai, ina cikin, akwai wani ɗaki da na mai da shi office kawai, Bulama. Sai na ji kamar ana buɗe gida ta ƙasa. Ashe ita ce kawai, lokacin bata fi shekara
Ta sace jiki.
Eh, ta ɗauki skutanta. Yan motar nan da ake tura kawai ta ɗauka.
Irin kila tana so ta fita ta yi wasa, ka hana ta, kace ba ka iya fita
yanzu. Zaman gida, ga winter, ga oil, ta ɗauki jacket fa ta sa fa. Ƴar ƙarama da ita.
Ta shirya.
Ɗauka kawai ta fita, ta tafi za ta je ta yi wasanta. Ta gaji da zama. Bulama, da a ce ta ɓata, wallahi sai na shekara da shekaru bata dawo wajena ba.
A ƙwarai da gaske.
In hukuma ta kama ta sami aka ganta, to sai fa mun fara shari'a da gwamnati, shari'a sosai. In ban yi wasa ba sai an kulle ni. In ban yi wasa
Kai ne zaka kai karan ma, su ne za su ƙwace ta.
Za su ƙwace ta. Sannan in sun ƙwace yarinyar fa, ba ƙyale ni za a yi ba. Sai an kai ni. Ga ni fa, wai ni dan gudun hijira ne wa Bulama. Ɗana ni da
Kai dan gudun hijira.
Amma akan abin da na yi wa ɗana na ƙyale shi, ya nuna kenan ina da sakaci. Ɗa kuma da bai da shekaru da yawa, abu ne da zaka killace shi ka kula da shi. In ba za ka iya kula da shi ba, gwamnati za ta kula maka da shi.
Haka, tunda ai vulnerable ne. To kaga, Edita Jafar, ka ƙara fito da wasu maganganu biyu. Na farko, kaga wato kamar na san kana ba da misali ne kawai da Mararraba, amma dukkan ɓangarori inda irin waɗannan abubuwa suke faruwa suna buƙatan ƙarin ilmantarwa. Kuma in muka yi magana ilmantarwa, kaga mun yi magana akan karatu na boko da sauransu. Edita, akwai gagarumar gudunmuwa da malamai za su iya bayarwa wajen su ma ƙoƙarin wayar da kan al'umma cewa wannan abu fa ba daidai ba ne, kuma ga zunubi ko kuma girman zunubin yin irin wannan kisa, kisa na gilla ko kuma ɗaukar doka a hannu a musulunci. Wanda mutane sun fahimci ga girman abin, ba za ka je ka wato faɗa mutumin da bai ji bai gani ba da irin wannan duka da wato kisa irin na gilla wanda aka yi mata, irin wanda ake zargin an yi a jihar Kebbi da kuma ina ga jihar Kogi ne. A Edita Nazir na ga ya turo mana wani labarin a cikin group. Sannan abu na biyu wanda, edita, ka tuna min da wannan maganar taka shine manya-manyan zarge-zarge da ake wa DPO. Tunda kaga 'yan sanda sun tabbatar da cewa da abin ya faru su ne suka je suka ceto ta daga inda abin ya fara faruwa, suka kawo ta police station. Kuma zarge-zargen da mutane suka yi, ciki har da wanda suka ce a gabansu aka yi, sun ce DPO ne ya cire mata hijabi ya turo ta gurin mutane, ko kuma akalla ya turo ta. Edita, mun yi hira da kamar mai magana da yawun 'yan sanda ne na wannan guri, wani DSP a nan a Ra'ayi Riga na BBC. Kuma ya yi bayanai masu kyau akan ƙoƙarin da suke wajen kama waɗanda aka zarga da laifi. To da aka zo a Rabi'atu Kabir Runka, ita ta yi program ɗin ranar Juma'an nan, da aka zo kan DPO ta tambaye shi, kawai sai ya duburburce. Sai ya ce wai ai shi ba kare DPO yake ba, wai amma ai tunda komai da abubuwan da aka yi na gidan mai gari, na gidan kaza, na kaza da bidiyo, to a nuna, a ɗauko bidiyon inda DPO ya fito da ita ya turo ta.
La ilaha illallah.
Wai kuma ya za a ce mutumin da har ya kai mukamin DPO a aikin ɗan sanda a ce shi ya turo ta, kuma wai sai ya ce ba kare DPO yake ba? To me yake yanzu?
Me yake yi? Sosai kuwa, sosai kuwa.
To shi ne da aka zo kaina na ce masa ya kamata su gane girman matsalar nan. Ɗaya daga cikin abin da muka fara magana ni daga Edita Jafar shine rashin ƙarfin gwiwa akan hukuma shi yasa waɗansu suke irin wannan aika To in DSP ya zo ya kama kare DPO, kaga tun da farko ya faɗa cewa akan maganar DPO ba za a adalci ba, 'yan sanda ba za su yi adalci ba.
Shi saka, shi saka. Tabbas.
Kuma wace doka ce ta ce sai da bidiyo? To bayan ma mun yi hirar mun gama, akwai wani, ban gane wane ne ba, ya turo min wani bidiyo, ya ce min ga bidiyon inda DPO ya turo ta. Ni dai na yi ta kallon bidiyon, abin bai fito min fili yadda ya dace ba.
Yawa, saboda ba fahimta ba sosai gaskiya.
Yawa, saboda haka na ce a ni ba zan yaɗa wannan bidiyo ba tunda ban fahimce shi yadda ya dace ba, ban ma san waye DPO ba, bare in ce ga fuskar sanan gashi yana turo ta. Amma dai magana ba dokar da ta ce sai an samu bidiyon DPO. Akwai mutanen da suke gurin da suka ce abin da ya faru kenan, su ya kamata a gayyata a musu interview. Shi mutumin sai ya ce wai ai su duk wanda suka gayyato su bai faɗa ba. Rabi'atu Kabir Runka ta ce ai mu akwai wanda muka interview da shi a BBC, ya gaya mana cewa a gaban shi DPO ya fito da matar ya tura ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai sai ya ce a ai ni ban saurari program ɗin naku ba. To
Bai taɓa tunanin wannan tambayar ba.
Eh, kuma kawai duk abin da ya ta magana ƙoƙari suke su kare DPO, ba za ma su yi bincike akan shi ba. Shi yasa ni kira na shine a karɓe wato bincike na DPO daga wato 'yan sandan jihar Kaduna kwata-kwata. Kamar yadda ka ce, da inda aka san abin da ake ne, gwamnan jihar Kaduna ne zai kafa commission of inquiry.
Sosai.
A zo a yi zama a binciki lamarin nan, ciki har da DPO. Idan an tabbatar masa da laifin shi, wannan kwamiti ya tura shi inda za a je a hukunta shi bayan an masa shari'a. In ba a tabbatar masa da laifi ba, a wanke shi.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kiran mu ga 'yan sanda, lalle su ci gaba da bibiyar maganar nan. Sun ce sun kama mutane da yawa, har ma sun gurfanar da wasu. Muna so wannan labari kada ya mutu, a tabbatar da cewa an hukunta waɗanda suka yi wannan abu, kuma an fito da wada al'umma sun san cewa an yi hukunci kaza, ta yadda wannan zai zama izina ga sauran mutane a gaba, mutane ba su ci gaba da ɗaukar doka a hannunsu ba.
Tabbas.
Kuma hukumomi ya kamata su duba menene dalilin da ya sa ƙarfin gwiwar mutane ta mutu a ɓangaren shari'a da ɓangaren 'yan sanda har ake irin wannan aika-aika, domin a ɗau mataki, kada abin ya je wata ran ya faru a yanayin da zai iya rurucewa a shiga faɗan ƙabilanci ko faɗan addini ko faɗan ɓangaranci.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa, fata na Allah ya sa mu dace. Edita Naziru, na wai Edita Naziru, Edita Jafar, sai mu shiga abin nan, maudu'i na gaba.
Na'am.
Ka san muna hira da Edita Naziru, mun je Birmingham da shi makonni kamar 3 da suka wuce.
Naji.
Wai sai yake gaya mun ai dalilin fashin baki ma yanzu gaba ɗaya sunan shi ya canza, duk inda ya je ma edita ake ce masa.
Eh, haka haka. Ni ma haka, duk inda na je yanzu suna na kenan hakika.
To ai shi Edita Naziru ya ce min mai ɗakin shi ma yanzu edita kawai take cewa sa. Na ce lalle fashin baki ya zama abin nan hantsi ga gidan kowa ake cewa ko?
Ƙwarai kuwa.
Kai Anta Abida bata fara ce ma edita ba ko?
Eh, ni ba ta fara ba.
Ai kai Baban Nur take cewa.
Eh, haka take cewa.
Haka. Abin nan, to sai mu shiga maudu'in mu na biyu, Edita Jafar, shine abin da ya shafi ma za mu ma haɗe na biyu da na uku ne, tunda duk maganar siyasa ce. Abin da ya shafi hukuncin da kotu ta yi na cewa wato ta janye ko kuma ta rushe shari'ar da ta yi na farko na ba wa hukumar INEC umarni cewa ta yi wa hukumar, wato jam'iyyar NDC, rajista.
Na'am.
Kuma wannan hukunci ya jawo cece kuce sosai. Wato kuma na san kowannen mu na da tsokaci, ba mai magana ban, yawanci ba ma magana kafin mu shigo fashin baki. Na san kai ma kana da ra'ayin da kuma tsokacin da za ka yi. Ban sani ba ko kai za ka fara, bari in fara da shimfiɗa.
Yawwa, a matsayinka na lauya za ka iya yin shimfiɗa. Ka fahimta, ko kuma ka fara da tsokacinka?
Eh, zan fara da tsokaci na, ƙwarai da gaske.
Abu da ko da wani tambaya ko wani abu da za mu yi, sai mu.
Haka. To Edita Jafar, abu na farko wato da nake tunanin ya kamata mu dinga yi a matsayin al'umma shine mu dinga ƙoƙarin yin adalci. Abin da na lura da muke a social, wato a commentary ko a jaridu ko a social media da sauransu, idan alkali ya yi hukunci, hukuncin da ya yi wa mutane daɗi, ba ka ji sunan shi ba, ba za ka ji an yabe shi ba, ba za ka ji an cewa ne ya kyauta ba. Idan ya yi hukuncin da bai yi wa wasu mutane daɗi ko kuma mafi yawan mutane, musamman in ya shafi 'yan adawa, to ba za mu yadda cewa shi alkalin nan doka ya duba ko adalci ba, magana ce kawai cin hanci ya karɓa, gwamnati ce ta sa shi da sauransu. Kuma a baya ma mun yi magana, ta yi gwamnati tana da sha'awa irin waɗannan shari'o'i, kuma waɗansu ma daga ciki ita take izawa. Amma ni tunanina, idan muka soki alkali akan hukunci kaza, to in aka yi wani hukunci, ko misali lokacin da aka yi hukuncin ADC, Court of Appeal ta ce a yi status quo ante bellum, ita kuma hukumar INEC ta ce a yi cire sunansu David Mark ne. Ba irin sukar da ba mu yi wa alkalai ba, amma da aka je Supreme Court ta jingine wannan odar, ba mu zo mun yaba a Supreme Court ba, kuma shikenan kawai aka wuce.
Bulama, fi sabilillahi, ni ina ga ba haƙƙinmu ba ne na yabo, Bulama. Biyan su ake yi, daman abin da suka rantse da Ƙur'ani ko da Bible suka ce za su yi kenan. Za su yi gaskiya tsakani da Allah, suka ɗauki oath na yin adalci. So yin adalci haƙƙi ne da ya rataye a kansu. Ba wai privilege suke mana ba in sun yi adalci, Bulama. Akwai exceptional abu da mutum zai yi ko ya fita zakka a cikin jama'a wanda tabbas kam za a fito a yaba masa. Kuma mun san sometimes hakika kam ana akwai, they are under pressure, wasu pressure za a ta sa musu, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza. Wanda suka ƙi yin wannan abun, ka fahimta, tabbas alright, amma dai mu A matsayin al'umma ba haƙƙinmu ba ne a ce wai dole don kayi aikin da ake biyan ka albashi, albashi mai tsoka, da kuɗin makaranta da kuɗin na yaranka da direba da gida da waye da komai, ka zo ka aikin kuma ka ce kana tsammanin dole sai mun zo mun ce maka kayi daidai. Amma in kai rashin daidai, wannan dole a ce ba ka yi daidai ba, saboda ka saba aiki, ka saba ka'ida, ka saba oath ɗin da kai ɗauka, ko in ce rantsuwar da kai cewa za ka yi adalci, za ka yi aikinka ba bisa tsoro ba, za ka yi aikinka bisa kishin ƙasa. Wannan
shi ne. Kaga, Edita Jafar, wato ni abin da nake gani shine cewa na yadda da kai aikin su ne. Amma in za mu zo mu soke su akan abin da ma ba mu da tabbas a kai, ni ina ganin in alkali ya yi daidai, ko dan a ƙarfafa masa gwiwa ya zama misali a cikin al'umma, a ce wane ya kyauta. Misali 'yan siyasa da za a ce ai wane yana da ƙoƙari, a zo a sake zaɓen shi, ai dama aikin shi ne aka zaɓe shi ya zama gwamna, amma in yayi hanya, yayi makaranta, yayi kaza, sai mu yabe shi mu ce wane yana da adalci, in zai tsaya takarar shugaban kasa ma sai mu zaɓe shi. Kamar wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai cewa idan mutum ya yi tarayya da matarsa ana bashi lada, sai da suka yi mamaki. Kaga abu ne daidai, dama haƙƙin shi ne, za su ce ai wato daɗi ma ya ji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai da opposite ɗin wannan yayi, zunubi za a bashi. To in za a bashi zunubi in yayi wato ba daidai ba, me yasa to in yayi daidai ba za a kuma bashi lada ba? Shi yasa ai Allah ya halicce mu ne dan mu bauta masa, kuma aikin mu ne mu bauta masa, amma muka bauta mishi sai ya yabe mu ya ba mu lada kuma. Saboda haka ni a fahimta ta, musamman yadda muke a social media, wato mafi yawan lokaci idan aka yi hukunci ba mu tsaya mun karanta hukuncin ba, headline kawai za mu gani sai mu yanke wa alƙalin hukunci, mu zo mu yi ta suka, mu yi ta suka. In kuma yi daidai kuma, abin da ya sa nake wannan maganar, shi alƙali a doka ba zai iya kare kanshi ba. Duk abin da aka faɗa ba zai iya zuwa jarida ya ce ai ga abin da ya faru na yi hukunci kaza ba. Saboda haka ni ina ganin wato kuma ni a sani na akwai alƙalai da yawa mutanen kirki, kai kusan ma duk inda aka yi magana muna cewa ɓangare kaza ya lalace ɓangaren shari'a, amma yanzu ko a Kano in aka ce za a lissafa alƙalai da suke da cin hanci da rashawa da ya fito fili, za a ga su ne kaɗan, ba su ne suka fi yawa ba. Alƙalan da suke iya ƙoƙarin su wajen tabbatar da sun yi daidai su suka fi yawa. To ni ina ganin in muka soki mutane ko dan mu ƙarfafa wa nagarin gwiwa na baya su kwaikwaye su, to ni ina ganin in suka yi daidai kuma ya kamata. Amma dai wannan side comment ne.
Na yadda da kai wannan, Bulama.
Yawwa, to wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, yawwa, abu na biyu, Edita Jafar, shine ni ina ga al'ummar mu, musamman masana daga cikin al'ummar mu, ya kamata su daina gaggautawa wajen yanke hukunci akan wani abu su yi rubutu. Musamman ya zama hukuncin kotu ne, kamata ya yi ƙoƙari mu samu takaddun kotun mu karanta, sai mu zo mu ce a'a, ga abu kaza da ya faru. Kuma abu kaza da ya faru daidai ne a doka ko kuma ba daidai ba ne a doka. Amma kawai daga mun ga headline ko kuma mun karanta labarin jarida peji ɗaya, sai mu zo mu fara magana cewa abu kaza ba daidai ba ne, ko dai saboda an taɓa wani ɓangare da mu muke ganin bai dace a taɓa ba, ko kuma saboda kawai mun san mafiya yawan mabiyanmu ɓangare kaza suke, saboda haka zan zo in yi maganar da mutane za su yaba mun su ce wato masani wane ya yi ƙoƙari, ya faɗi gaskiya komai ɗacinta kaza kaza. Ni ina ganin musamman waɗanda wato masana ne, ya kamata a ce suna duba na tsanaki kafin a ce sun ce abu kaza daidai ne ko ba daidai ne. Shi yasa a tsokacin da zai biyo baya yanzu da zan yi, abu na uku kenan, Edita, tsokaci ne na wucin gadi don hukunci ɗaya daga cikin hukunce-hukunce guda biyu na karanta na kotun da zan yi magana a kai.
Na ji.
Ita wannan asali kaga ai kotun, babbar kotun tarayya da ke zama a Lokoja ne ƙarƙashin Isa Hamba Dashen. Shine ita ce ta yi hukunci asali cewa a yi rajistar hukumar wato jam'iyyar NDC. Aka zo aka yi rajista, sai kuma wannan makon da ya wuce aka fito da labari cewa wannan kotu ta zauna ta kuma yi hukunci cewa ta rushe hukuncinta na farko. A doka, Edita Jafar, daga zarar ranar da kotu ta yanke hukunci da ake kira final judgment, to daga ranar ta zama abin da ake kira functus officio, wato aikinta ya ƙare.
Ta gama.
Yauwa, daga wannan hukunci ba za ta iya ƙara waiwayar wannan magana ba, sai dai wanda bai yadda da hukuncin ba ya ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal ko kuma zuwa Supreme Court. Wannan shine general rule.
Kuma na ji lauyoyi da dama sun yi rubutu, sun yi magana akan wannan. Amma abin da da yawa ba su yi magana ba, Edita Jafar, shine akwai gurare guda shida da doka ta ba da dama alkalin da ya hukunci ya dawo ya zauna akan hukuncin ya canza shi ko kuma ya rushe shi. Kuma wato guraren nan guda shida nake so in lissafo, ko da a gurguje ne, mutane su fahimce su, sai kuma mu ɗau waɗanda ita wannan kotun ta ce ta amfani da su, mu kuma duba tarihin shari'ar a iya hukuncin da ni na karanta. In ya so sai mu ce to ga abin da muka fahimta a yanzu, in kuma akwai wani abu da ya canza daga baya, insha Allah za mu da mu yi bayani. Edita, na farko shine abin da ake kira slip rule, shine kotu ta yi hukunci sai kuma ta zo ta gane cewa an yi tuntuɓan alƙalami wajen yin hukuncin. Ma'ana alƙali ya so ya rubuta kaza, misali ya so ya rubuta cewa na cire wane daga gwamnan jihar Kano, sai ya rubuta cewa na tabbatar da wane ko kuma na bar wane, ma'ana sai aka tsallake not not, kuma sai ya canza gaba ɗaya ne can hukuncin, tunda akan samu irin wannan.
Haka. Amma kuma ragowar duka sadarorin da ke cikin abin nan hukuncin za a ga kuma ga abin da suke nufi.
Yawwa, to a nan sai wato shi ake kira clerical error ne wani lokacin, ko a ce slip rule. Sai aka ce to shi wannan alkalin zai iya dawowa ya zauna akan hukuncin ya gyara shi cewa abu kaza, guri kaza abu kaza ne, ba kaza da aka rubuta ba.
Ko kuma misali kamar alkali Bulama yana so ya rubuta abin nan a editor Jafar Jafar. Abin nan sai ya saka auditor.
Yawwa, ko ma ya rubuta editor Naziru, kaga ai ya canza mutumin ma gaba ɗaya.
Eh, duk irin waɗannan wato subutar ko kuma tuntuɓan alƙalami.
Yawwa, tuntuɓan
alƙalami. Shine kamar slip rule ɗin.
Yawwa, abu na biyu, Edita Jafar, shine in ya zama alkali bayan ya yanke hukunci sai ya gane yaudararsa aka yi, damfararsa aka yi ya bada hukuncin. Misali haka kawai sai na kai ka ƙara kotu, ba zan kai ka ƙara ba insha Allah, edita. Sai aka zo sai na haɗa baki da ma'aikatan kotu, ba za mu haɗa baki da su ban Allah yadda. Sai aka kai takarda na ƙara, sai wani ya zo gaban kotu ya ce, "Eh, ni ne Edita Jafar." Alƙali kuma kaga ai ba sanin ka yi a ida ba, ko da yake kai sananne ne sosai, kila ba da kai ya kamata mu yi kwatancen ba. Alƙali bai san ka a ido ba, ya ɗauka kai ne Edita Jafar. Aka ce Bulama ya ce yana binka miliyan 1, ka ce eh, gaskiya ne yana bina. Sai a yi hukunci kawai, sai in je in kama attaching account ɗinka, ina ƙoƙarin cire wannan kuɗin. Kaga wannan an haɗa baki ne ko da ma'aikatan kotu ko da wani da ya zo ya ce shi ne kai, aka damfari kotu.
Haka.
Ai akwai wani babban lauya, Mike Ozekhome, kaga ana zargin ya irin wannan a nan
Kana wannan maganar case ɗin Ozekhome na tuna a UK, case ɗin da aka zo aka canja mutanen ma, ake ce aka ɗauki, aka ce wani ya mutu, gashi gashi ko.
Talisha ne. Ai mutum ma babu shi, kirkirarsa suka yi.
Eh, aka kirkire shi.
Babu shi, kuma suka je suka saci international passport copy daga immigration office, suka je suka buga sunan Talisha ne, suka sa hoton wani, suka kawo kotu. Kaga wannan by deceit ko by fraud. To ko bayan kotu ta yanke hukuncin ƙarshe, idan ta tadda cewa an yi mata irin wannan damfara ta hanyar wato samun hukunci ba tare da an bi ka'ida ba, to a doka, wato ta hanyar damfarar ita kotun, to a doka kotun za ta iya dawowa ta janye hukuncin, ta rushe hukuncin da ta yi, ba sai an je appeal ba. Wannan shine wato yanayi na biyu. Yanayi na uku shine cewa idan kotu ta yanke hukunci sai kuma ta zo ta fahimci mama ta da hurumi akan maganar kwata-kwata. Lack of jurisdiction, shi ma wannan suka ce ba sai an je appeal ba, za a yanke hukunci. Abu na huɗu shine in ya zama akwai wani wato wanda yake, wanda zan dawo in yi ƙarin bayani akan wannan, amma in ya zama akwai an hana wani ɓangare damar sauraro. Ai a can mun ce Annabi Adamu Allah ya bashi sauraro, shedan Allah ya bashi sauraro. To sai ya zama akwai fundamental right to fair hearing ɗin wani daga ɓangaren masu shari'an wanda ya dace a saurare shi amma ba a saurare shi ba. To a nan ma, amma kuma za mu zo mu yi bayani saboda mutane su gane ba wai kowa ne zai je amfani da wannan ba ya ce ai ba a saurare ni ba. Misali, idan kotu ta tura mutum sammaci, aka tabbatar an kai masa so ɗaya, so biyu, kaga an ba shi damar sauraro, shi ne bai zo an saurare shi ba. To a nan kotu za ta iya rufe damar shi ta kuma yi hukunci, wannan kuma babu matsala.
Amma in ya zama ba a bashi damar sauraro ba ne, ya zo yana so ya tambaye shaidu, aka hana shi tambayar shaidu da sauransu, ko kuma ma ba a kai masa takardar ba. Kaga a wancan misalin da na bayar wanda da kai shi wannan an kai takarda, amma wani aka kai wa takarda ya zo ya karya gaban kotu cewa shine Jafar Jafar kuma ba shine ba. Kaga daban ne da kuma mutumin a ce shi ba a bashi daman sauraro ba. Sai kuma
To, ci gaba, ci gaba, Bulama.
Ci gaba, ci gaba, edita, ba da misalin.
Na ce shigen yanda zaka ga wato yan harƙalla filaye, Bulama, za su tafi su je kotu da haɗin bakin alƙalan ma wani, ko kuma da haɗin bakin wani magatakarda a kotu, in ba haɗin bakin alƙalin. Za su je su samu filin mutum, a zo a yi shari'a, su ce nasu ne. Su zo su kawo sabis, wato abin nan, sammacin ƙarya. Su je su kai su liƙa a wani waje, ana nuna cewa nan inda kake kenan kai mai ainihin filin. Bayan kuma gaba ɗaya kai baka san ma ana wata shari'a ba, ba wanda ya gaya ma ana wata shari'a. Amma gashi har an yi hukunci akan filinka, har an ce 'yan sanda su cire ka daga gidanka, gida ne ba ma fili ba. So duk irin waɗannan yana faruwa.
Kwarai da gaske. To kaga wannan
Idan alƙali ya gano irin wannan daga baya cewa harƙalla ce aka shirya, wata magtakardar kotunsa, kaga wannan alƙali yakan iya janye hukuncinsa.
Kwarai da gaske, ƙwarai. To kaga sai lokaci guri na ƙarshe da zan faɗa shine inda alƙali ya yi kuskure wajen fahimtar wani abu a shari'ar. Can mun ce ya yi kuskuren alƙalami ne ko? Nan kuma kila an kawo ƙara ne kotu, aka ce gida mai namba 44 ake ƙara. Ya zo ya yi hukunci, sai kuma aka gane gida mai namba 43 ne ake ƙaran a kai, ba gida mai namba 40. Kaga wannan ba tuntuban alƙalami ba ne, mistake of fact ne.
Haka.
To a nan ma kuma wannan bayanan da na lissafo, edita, akwai shari'u sun fi 100 na kotun koli da kotun ɗaukaka ƙara da suka ce idan aka samu irin waɗannan matsaloli, to za a iya yanke hukunci, wato alkali zai iya dawowa ya warware hukuncin da shi ya yi. To shi wannan alkalin na jihar Kogi da ya ba da hukuncin NDC ya yi da'awar cewa biyu daga cikin waɗannan abubuwa shida ne suka faru, shi yasa ya rushe hukuncin. Na farko ya ce akwai wani ɓangare na shari'a babba wanda ake kira necessary party da ya kamata a ce an saurara a shari'ar, an ba su daman saurara, amma ba a ba su daman saurara ba, a ba su fair right, fair hearing ba. Ya ce saboda haka an yi violating fundamental right to fair hearing ɗinsu. Su ne wanda ake kira Peace Movement Party, PMP. Zan dawo kansu in yi bayani akan me ya faru a gaban kotu. Sai kuma abu na biyu da ya ce ya faru ƙarƙashin damfara. Kaga misalin da na bayar na a kawo wani daban a ce shine edita Jafar, damfara ce kai tsaye. To akwai damfara a kaikaice, shine ka rage bayani, kai suppressing material fact.
Haka.
Ka zo gaban kotu, kila gidanka ne, ga takardunka na gida da komai, amma ka sai da gidan, sai ka zo ka ba kotu labarin yadda ka samu gidan da komai da komai da komai, amma sai ka ki faɗa cewa ka sai da gidan. Kaga ka yi suppressing material fact. Sai kotu ta yi hukunci ta ce gidanka ne, amma daga baya sai aka gane ka siyar. Kaga ka yi suppressing material. To ya zama akwai wani bayani mai muhimmanci da da kotu ta san shi, to da ba za ta yi wannan hukuncin ba, sai ka ki fito da wannan bayanin, sai ka yi wa kotu dodorito. To a nan za a ce nan ma ka yi obtaining judgment din ne by deceit ko by fraud. To sai ya ce an yi, wato an yi suppressing material fact, kuma ya ce akwai necessary party, wato akwai wani ɓangare da ya kamata a saurara wanda ba a saurara ba a cikin shari'ar.
Haka.
To edita, bari in dawo in dan bamu labarin shari'ar. Ka san wancan lokacin ina gaba ka nan, ka san kafin su Peter Obi da Kwankwaso su shiga jam'iyyar NDC, mun zauna sosai da shi shugabanta, wato na ƙasa, wato lidanta kenan, ba shi chairman ba, abin nan Dixon. Na ɗaya daga cikin jam'iyyun da tafiyar matasa ta ware, muka je muka zauna da su, muka yi ta tattaunawa akan muna so mu shiga wannan jam'iyyar in sun ba mu abubuwan da mu muke ganin ya kamata a ba wa 'ya'yan tafiyar matasa. Kuma mutanen, ina nan Ingila lokacin, amma wakilanmu sun zauna wajen su uku da shi Dixon kai tsaye, sannan kuma ya yi ta kira na a waya, mun yi ta maganganu. Ɗaya daga cikin, edita, sharruɗan da muka bayar kafin mu shiga jam'iyyar NDC shine cewa sai an ba mu kundin tsarin mulkin jam'iyyar da kuma hukuncin kotu Da ya ba da dama cewa, wato da ya ba da umarni cewa a mata rajista. Kuma muka yi ta bi, ya ce ya yi approving, na yi ta bi lauyanmu wanda shine legal advisor mu, Barrister Jude A. Daniel, ya yi ta bi har dai muka gama tattauna da su, ba su ba mu constitution ba, ba su ba mu hukuncin kotu ba. Kuma mu abin da ya sa muka nema shine ɗaya daga cikin sharruɗan da muka saka a tafiyar matasa, ba za mu shiga jam'iyyar da mun san daga baya kila za a zo a samu matsalar shari'a ko a rushe ta ko a hana ta tsaya zaɓe ba. Kaga muna buƙata mu karanta hukuncin, mu karanta kundin tsarin mulki. Sannan muka ce kundin tsarin mulki kuma zai taimake mu ne saboda akwai mukaman da suka rubuto mana takarda cewa sun bamu. To kaga ai sai mun gani a kundin tsarin mulki akwai ma mukaman tukuna.
Akwai mukaman, hakika kam. Okay, a kundin tsarin mulkin tafikar da jam'iyyar.
Kwarai da gaske, in ba tunda babu ai kawai an kife ka ne, kuma daidai lokacin da INEC take cewa in ba a kai suna zuwa lokaci kaza ba.
Ka san wato Bulama, wannan ya kawo wata gaba da ya kama da wato Peter Obi da Kwankwaso suka ɗan yi ragon azanci za a kira shi kenan. Ai kamata a ce kafin su shiga jam'iyyar, a matsayin ƙarfinsu, ƙarfin da Kwankwaso yake da shi, ƙarfin da Peter Obi yake da shi, bai kamata su shiga jam'iyyar ɗauki sandarka, ɗauki sandarka ake cewa ko menene?
Eh, haka, shiga da sandarka ne ko menene?
Eh, kawai.
Eh, haka.
Kamata ya yi su negotiating, Bulama, sai an ba su at least sakataren jam'iyya da legal advisor. Waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci. Ko 'yan takarkarin da aka janye wa Kwankwaso da Kano suka caccanja, na Peter Obi ma suka caccanja su irin wanda suka sha wahala akan irin su Isa Aisha Yusufu aka caccanja su, ko aka ƙi ba, aka ƙyale su ma su aka hana su level playing field. So idan da a ce suna da sakataren jam'iyya a hannunsu, duk wani abu da za a yi tsakanin INEC da jam'iyya sai da shugaban jam'iyya da sakataren jam'iyya. Duk wani case da za a yi da jam'iyyar a kotu, Bulama, sai da legal advisor.
Gaskiya ne.
Yanzu ai akwai zarge-zarge da ake ta yi cewa shi kanshi wato jagoran jam'iyyar, wato Timi Dixon, Timipre Dixon, is it Henry Seriake kai?
Henry, eh, haka.
Ya Seriake Dickson, cewa Seriake kan shi ma wata kilwayi gwamnati yake wa aiki. Ka fahimci abin nan?
Wanda suke wannan
Ko wata yanzu idan aka kai kotu, yanzu iya saka lauyoyi su je su shirman da za su yi akan case ɗin jam'iyyar.
In gaskiya ne da abin da ake akan shi, haka ne.
Ka fahimta? Amma idan da a ce Kwankwaso da Peter Obi sun makale babban abin nan a legal advisor,
sakatare ko kaza. To kaga edita, wannan abin da kake faɗa, dalilin da na ba Dixon kenan.
Musu wuya ba za a ci musu wannan cin kashin da ake musu.
Yawwa, abin da na gaya Dixon kenan, muna magana da shi wata ran lokacin muna ta magana, yana ta ce, "Barista, kawai ku je ku shiga ku yi rajista, ku gaya mutanen ku na tafiyar matasa su yi rajista a jam'iyyar mu. Aini in I am very loyal," kaza kaza. Na ce masa ba na questioning loyalty ka. Na ce masa amma dole sai ya zama muna da wakilai masu ƙarfi a NEC, ta yadda in aka zo yin kowane hukunci to muna da wakilai. Sai an ji muryar mu, ba za mu je mu shiga jam'iyya kuma mu. To edita Jafar, kaga in ba su yi wannan ba ma, Peter Obi da Kwankwaso, ban tabbatar ma sun nemi constitution din jam'iyyar da kuma hukuncin da ya kafa jam'iyyar ba, tunda kotu ce ta je a kafa jam'iyyar. Yanzu kaga ban san ko INEC sun canza ba, ai in ka shiga website din INEC, duk abin da aka faɗa akan NDC za a ga an rubuta by court order, by court order, by court order.
Haka.
To bari in ba mu labarin abin da ya faru a kotu. Edita Jafar, ka san yadda muka yi muka samu hukuncin daga ƙarshe?
A'a.
Wallahi sai rubuta takarda muka yi kotun jihar Lokoja, muka nemi a ba mu kofin shari'ar, tunda ai public record ne.
Hakika.
Yawwa, Barista Jude A. Daniel, lauyan mu, shi ya rubuta ya ce muna nema a ba mu kofin shari'ar, sai kotun ce ta ba mu kai tsaye, jam'iyyar bata mamu ba. Kuma ni tun da suka kama jan kafa na ce to me a hukuncin nan ne da ba ma so mu ga, ba a so mu gani? Ka san kuma shi dan adam idan ka hana shi abu to sai ya nemi yadda zai iya samo abu.
Kwarai kuwa.
Abin da ya faru. Yawwa, su asali jam'iyyar NDC a da'awar da suka yi a gaban kotu, wato a shekara ta 2017, 2017, suka shigar da takardarsu na neman jam'iyya ga INEC. Kuma suka ce su political movement ne tun 2016.
Naji.
Da suka shigar da takarda INEC neman a yi musu rajista, sai INEC bayan an ɗau lokaci sai ta rubuto musu takarda ta ce musu Logonsu, tambarinsu ya yi kama da na jam'iyyar APC, saboda haka ba ta musu rajista ba. Abin da bai fito mun fili ba a shari'ar, shin wannan logon mai yatsu biyu ne ko dai wani logo ne daban daga baya suka canza mai yatsu biyu? Abin da shari'ar bata fito da shi ba kenan. Amma a hukuncin da kotun ta yi, amma dai sai aka rubuta musu takarda cewa ya yi kama da logon jam'iyyar APC, ba za a musu rajista ba. Kaga mu ma ai haka aka mana, tafiyar matasa.
Abin da nake shiri kenan ka isa sai na maka wannan bayani.
Aka ce ya yi kama da na wata jam'iyya, wato wadda ta nemi rajista, Democratic Leadership Party, Democratic Leadership Party, DLP. To su ma haka aka musu. Kamar yadda mu ma muka yi, ni sai daga baya na fahimci su ma ashe abin da ya faru da mu ya yi kama da nasu. Sai suka rubuta a INEC cewa a gaskiya wannan logon namu bai yi kama da na APC ba. Amma in kun ce ya yi kama, to za mu ba ku wani logon daban, za mu ba ku wani tambarin daban ku yi mana rajista da shi, za mu canza. Sai INEC ta ce a ba za mu canza ba, mun ma yi terminated registration process ɗinku. Kaga mu ma haka INEC suka mana. Abin nan ina jin kamar mu da muka rubuta INEC cewa za mu sauya, shiru suka yi, suka ƙyale mu. Su ma ƙyale su suka yi.
Naji.
Saboda haka sai suka shigar da ƙara kotu, suna nema kotu, suka shigar da INEC ƙara cewa suna nema kotu ta ba wa INEC umarnin cewa a musu rajista saboda sun cike duka ka'idojin da sashi na 222 na kundin tsarin mulki ya gindaya na rajistar jam'iyya. Suka ce kuma rashin musu rajista zai hana su damar lawful assembly wanda kundin tsarin mulki ya ba su dama. Sun shigar da wannan ƙara ne a 2015. Su INEC sai suka shigar da preliminary objection cewa ai a doka cikin kwana 14 za su shigar da ƙara bayan INEC ta ce a'a, su kuma sun wuce kwana 14. Su kuma suka ce a ai da INEC ta turo musu takarda ta farko, sun tura mata takarda ta biyu cewa za mu yi substitution, suka ji shiru. Sai suka rubuta ta uku cewa za mu shigar da ku ƙara cikin kwana 7, suka ji shiru. Shine sai suka shigar da ƙara. Sai kotu ta yadda da abin da NDC suka ce, ta ce a'a, ba a wuce kwana 14 da doka ta tsara ba. Wallahi ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi ta tattauna a tafiyar matasa kenan. Jude ya ce mana duk da mun rubuta takarda INEC cewa muna so mu canza, mu yi sauri kafin kwana 14 su wuce mu kai ƙarar su, in so in sun kira mu meeting sai mu janye ƙarar, dan mun nemi su kira mu meeting, mun rubuta musu takarda cewa su kira mu meeting. Da suka shigar da ƙara, sai INEC ta shigar da abin da ake kira counter affidavit, tunda affidavit su za su yi, tunda affidavit evidence ne, originating summons suka yi. A ciki sai INEC ta ce ai logon jam'iyyar ya yi kama da na Peace Movement Party. Kaga a letter sun ce APC, a nan kuma sai suka ce Peace Movement Party, PMP. Su kuma 'yan wato NDC, lauyoyin NDC sai suka yi wato reply, suka ce ai su INEC bata taɓa rubuta musu takarda akan Peace Movement Party ba. Da alkali ya zo hukuncin shi, shi ma ya lura da abin da su 'yan NDC suka faɗa cewa ba INEC bata rubuta musu cewa wato logon su ya yi kama da Peace Movement Party ba. Daga ƙarshe dai ta ce logon nan bai ci karo da na APC ba, saboda haka a yi musu rajista. Kaji yadda aka yi tarihin shari'ar. Yanzu daga rahotannin da jaridu suke fitowa da shi, abinda alkali yake faɗa shine Peace Movement Party suna da sha'awa a cikin shari'ar don hukuncin da za a yi zai shafe su, saboda haka dole sai an ba su damar saurare.
Bayan kuma a can bai yadda da
A can cewa ai INEC bata rubuta wa jam'iyyar can ba. Zan zo kan wannan. Yawwa, abin da yake faruwa, editor, yawwa, abin da yake faruwa, editor, idan aka zo aka fara shari'a, ana cikin shari'a sai kuma aka fahimci ga wani wanda yana da sha'awa a cikin shari'ar amma baya gaban kotu. To abin da doka ta bada dama shine kotu za ta iya gayyatan shi, shine ake kira ta yi joining din shi suo motu, ta ce na ƙara wani a cikin shari'ar.
Naji.
Ko kuma wanda ake ƙara ya ce a'a, ai wane ma yana ciki, shi ma sai an sa shi. Ko kuma wanda ya yi ƙara shi ya ce a saka shi. Ɗaya daga cikin uku ne zai faru, ko defendant ko plaintiff ko kotu ta yi suo motu. A nan kotu ba ta yi suo motu ba, defendants ba su yi ba. A dokance, a aikace, a law, editor, Wanda yake wannan shine wanda ya shigar da ƙara, saboda in ba a shigar da wani wanda ya kamata a shigar ba, daga ƙarshe kai abin zai cutar, saboda kai ne kake neman a yi hukunci don ya amfane ka. To kaga aka yi hukuncin da ya amfane ka a matsayinka na wanda ya kai ƙara, amma akwai wani da aka kira sunan shi a shari'ar baka shigar da shi ba, to daga ƙarshe zaka iya samun nasara, sai kuma ya zo ya zama aikin baban giwa aka
Ƙwarai kuwa.
To a nan kaga kotu ba ta yi ba. Wanda aka yi ƙara, mu dama in kai aka yi ƙara kana lauya, in ka ga wani nan ba su shigar da shi ba, sai ka yi tsit, sai dai in shigar da shi zai amfane ka, sai ka yi tsit saboda su bari ka bar masu.
Haka.
Su ne ya kamata su duba, sai su ce, "A'a, wane fa ya kamata mu shigar da shi." Kuma a dokance ba sai wai kafin a fara shari'a ba, ko ana tsakiyar shari'a ka gane a wane ya kamata a shigar da shi, to sai ka nemi kotu ta shigar da shi, sai a yi joining din shi, a buɗa mai lokaci ya shigo da takardun shi. To kaga jam'iyyar wato NDC ko kuma wanda suka shigar da ƙara ba su yi wannan ba. Sannan kuma ita kotu ba ta yi ba, kuma ita ma INEC ba ta yi ba. Edita, wani abin da ya ban mamaki da nake karanta hukuncin, kaga mu da muka tashi kai ƙara a tafiyar matasa, sai muka kai INEC da kuma DLP, Democratic Leadership Party, duk da yake su ma ba a musu rajista ba kuma su, amma cewa aka yi logon mu ta yi kama da tasu. Kaga a doka in aka ba da hukunci aka ce a mana rajista, wannan zai shafe su.
Haka, ku kun yi wannan tunanin.
A'a, mun ai zan iya turo ma court document din, za a ga cewa dama mun sa su a cikin abu nan din. Bari ma zan buɗe sai in haska saboda masu so. Amma a matsalar da yan NDC suka samu ba wai Democratic Leadership Movement ba, ita APC da farko INEC ta rubuta musu takarda cewa logon yayi kama da na APC, APC ma ba a sata a shari'ar ba. Kuma da aka zo aka kira sunan PMP, maimakon su ce a to a yi joining PMP, sai ba su ce a sa PMP ba.
Naji.
Ita yanzu kotu kuma sai ta yi amfani da wannan damar take cewa ai tunda ba a sa PMP ba, PMP kuma necessary party ne. Abinda ake kira necessary party a doka, Edita Jafar, wato a 1984 aka yi deciding wannan case in Supreme Court, 1987, afwan, 1987, a wani case Green versus Green, ta ce wanda ake kira necessary party shine wanda in baya gaban kotu ba za a iya cikakken adalci kuma a gama maganar baki ɗaya ba. Misali yanzu sai Malam Rabi'u ya kai ƙaran Sa'idu. Ya ce ai Sa'idu ya karɓi kuɗin auren wance a gurin shi. Zai ɗaura ma yarsa wance, zai ɗaura musu aure, amma ya ki ɗaura auren.
Naji.
Shi kuma Sa'idu da ya zo sai ya ce ai tun kafin Musa ya zo neman ta ma, a tun kafin Rabi'u ya zo neman ta ma, wani mai suna Ali ya zo har an ɗaura musu aure. Za a iya wannan hukunci a gaban kotu ba tare da Ali ya zo gaban kotu ba, wanda aka ce an bashi matar?
A'a.
Kaga to Ali ya zama necessary party. Akwai wanda ake kira proper party. Proper party wannan in baka sa shi ba ma abin zai yiwu, amma in ka sa shi zai fi tsafta. Misali, na kai Daily Nigerian ƙara, ban sa Edita Jafar Jafar ba, dama a doka kai daban, Daily Nigerian daban. Kila in na sa ka za a ce kai ne edita, in ban sa ka ma za a iya shari'ar ba tare da, kamar da yadda lokacin shari'ar su Gawuna ake magana an sa sunan Gawuna ko ba a sa sunan Gawuna ba, an sa APC ko ba a sa APC ba, ka tuna lokacin? Yawwa. To ita kotu cewa take PMP necessary party ce saboda su ne aka ce logon su yayi kama da na NDC, amma NDC ba su shigar da su shari'ar ba. Kuma abin da ake cewa ya faru a shari'ar, tunda ban karanta hukunci na biyu ba, shine su NPMP su ne suka shigar da ƙara suna nema kotu ta rushe hukuncin da aka ba NDC saboda ai su ba a gayyato su kotun an saurare su ba.
Naji.
So dalili na farko kuma a nan, tsakani da Allah akwai kuskure a ɓangaren lauyoyin NDC. Ya kamata su jona APC, ya kamata su jona NPM da aka kira sunansa a shari'ar. Kuma wato na so in yi searching, amma an kira sunan NPM wajen so biyar a hukuncin. Amma duk da haka ba su yi tunani sun ce a'a, mu sa su, in ya so in suka zo gaban kotu, wato kotu ta san ta saurare su kafin a bada hukunci ba. Bari Edita Jafar in nuna maka misalin namu da muka yi na tafiyar matasa. Sannan sai in buɗe ma hukuncin su, in nuna maka parties ɗin da suka saka su Wanda za ka ga kwata-kwata babu wato NPM a ciki. Abin nan ai ko rahoton da kuka yi ma, kun yi rahoton wato hukuncin da kotu ta bamu, za ga a ciki ma kun faɗi cewa mun kai ƙara INEC ne da kuma Democratic Leadership Party. Gashi nan ina scrolling ne, ina son in je wato ina so in je kan wannan, kan abin nan. Wato yawwa, editor, za ka fahimci akwai dambaruwa, akwai technicality. To matsalar kuma ba cewa nake gwamnati ba ta da sha'awa, matsalar ko gwamnati tana da sha'awa, sai bango ya tsage ne kadangare ke neman guri, ke samun gurin shiga.
Amma ni ina ga gwamnati fa babu irin bangon da ba za ta tsaga ta sa kadangaren ba.
Na yadda za ta iya yiwuwa. Za ta iya yiwuwa. To kuma sai kai kuma kai kuskure ka bar bangon a tsage.
To ai wani zubin tsaga shi ma ake, Bulama.
Wannan dai bari zan nuna maka, za ga NDC ita ta tsaga abinta. Wato kuma akwai wata magana ta biyu da nake so za mu yi ta abin nan. Afuwan, ina scrolling ne saboda ka san ƙara biyu muka kai INEC, na ga ɗayan ne, ɗayan nake nema. Yawwa, abin nan ina a wannan da ɗaya na farkon ne, na farko da yake a lokacin INEC ta ki ba mu ansa ne kadai, ba ta yi mana maganan NDC ba, a wane ne, Democratic Leadership Party ba, ba mu saka ita Democratic Leadership Party ba a na shari'a ƙarar mu ta farko. To ta farko ma dama koran ma shari'ar mu aka yi, aka ce tunda dai sun zo sun yi action bayan mun kai ƙara, to shikenan ko su ci gaba da aikin su. To da na biyu, a na biyun sai suka rubuto mana cewa wato wannan ɗinmu ya yi kama da na abin nan ɗin, saboda haka a nan ne sai muka shigar da su waɗannan a matsayin wanda muke ƙara.
Amma Bulama, yanzu misali ita jam'iyyar da ake cewa logon su yayi kama da
na wance da na wance.
Na wance da na wance.
Eh.
Shin a maimakon su koma wannan kotun su ce ai gashi gashi su ma necessary party ne, ya kamata a ce an saka su a cikin wannan case. Me yasa ba su tafi kotun ɗaukaka ƙara ba?
Za su iya, doka ta ba su dama biyu ne, ko dai su tafi kotun ɗaukaka ƙara ko kuma su tafi kotun ƙasa in suka ga cewa ba jurisdiction aka yi ko akwai fraud ko akwai kuma yawanci lauyoyi tunda sun san idan suka je kotun sama.
To amma ta ina?
Yawwa, to kaga bari ga shari'ar mu nan, Edita Jafar, Allah sa ya fito. Ina ƙoƙarin ne in sake mara. Yawwa, za a ga a ƙasa a na farko za a ga sunana ne, Audu Bulama Bukarti, ni ne mai ƙara na farko. Ban san ko kana iya karanta ba. Za a ga ba na jin, ban san ko ya fito da kyau ba, kila zan saka koda hukuncin ne ko takardar da muka kai ƙara. Wato za a ga cewa a nan za a ga gashi nan mutum biyu muka kai ƙara. Ga INEC, shi ita ce ta farko, ga ta biyu Democratic Leadership Party. Ban san ko kana ganin Democratic Leadership Party ba. Number two
bayan shari'a ce wannan?
Wannan ita ce ƙarar da mu muka kai INEC. Ina ma magana mu da muka tashi kai INEC sai muka hada da wa hadda ita jam'iyyar da aka ce ita ce logon mu, ƙungiyar da aka ce ita ce logon mu ta yi kama da tata. Sai muka haɗa su muka kai ƙarar tare gaba ɗaya saboda mun san hukuncin zai iya shafar su. To ga kuma na jam'iyyar NDC, wanda ita kuma za a ga iya INEC suka kai ƙara, ga hukuncin su nan, sunan mutum huɗu ne suka kai ƙara: shugaban NDC na jihar Kogi, sakataren NDC na jihar Kogi, sai kuma sakataren NDC na ƙasa, ina ga ɗayan legal advisor ne. In ka je ƙarƙashin and za a ga mutum ɗaya suka saka, abin nan, Independent National Electoral Commission. In ka duba ta shari'ar mu za a ga mun sa Independent National Electoral Commission, sai kuma muka sa Democratic Leadership Party, saboda hukuncin da za a yi mana zai shafe su. In kuma zai shafe su, to sai mun kasu gaban kotu ne za a iya hukunci na ƙarshen. Ba haka ba za a iya ba mu hukunci sai su da su ce ba a saurare su ba. A shari'ar mai, Edita Jafar, mun kai musu cewa ga kotu nan za ta saurara, ba su zo kotu ba, su turo lauya ba. Amma kamar yadda na magana a baya, a doka dama aka ce a basu, in sun yi amfani da damar su, falillahi alhamdu. So abu na farko kenan. Abu na biyu da bai fito mun fili ba.
Wani hanzari, abin nan, ni ina ga a takardar da INEC ta rubuta wa NDC, take ce mata logonta ko hatimin jam'iyyar Yana da kamanceceniya da na jam'iyyar APC a da'awarta. Kana tunanin kotu ta yi daidai da kuma wani fati da ba a faɗe shi ba? Ka fahimta? Ba a kawo mata wata hujja gamsasshiya cewa wannan fatin aka ce hatimin wannan jam'iyya ta NDC ya yi kama da ita ba. Saboda ai ba NDC a takardar da suka ba da a gaban
APC suka saka ba PMP ba.
APC Sun tabbatar da kotu cewa APC INEC ta ce. Ba ya sunanta wannan APM ne ko mene?
PMP.
PMP, yes, ba PMP ba, Bulama. Kana tunanin alkali ya yi daidai ta fuskar doka ko kuma ta fuskar waɗannan sharaɗai shidan da ka gindaya? Wani ya zo wanda an gamsar da shi cewa wannan ga takarda ma da aka bayar gaban kotu cewa ita INEC a takardar da ta gaya musu ga jam'iyyar da ta ce. Baka tunanin alƙalin abin da ya yi ɗanyen aiki ko wani abu?
Gaskiya ni ina ganin wato abin da yake faruwa, editor, in lauya ya san abin da yake yi, ana kiran sunan mutum a gaban kotu aka ce yana da haƙƙi, in kai ka kai ƙara za ka yi sauri ne a shigo da shi, in ba haka ba matsala za ka samu daga ƙarshe. Na yadda da argument ɗin jam'iyyar NDC cewa ba a ba su letter ba, kuma INEC ba ta kawo letter ta ba su cewa da na NPM ya yi kama ba, amma sun yi counter affidavit su INEC a gaban kotu a lokacin da suka ba da ansa, suka ce ya yi kama da na NPM. Tun da aka kira sunan NPM, to abin da ya fi maka tsafta ka ce a shigar da su, ka je ka kai musu sammaci, in sun zo sun zo, in ba su zo ba kai dai ka, wato abin da muke kira kan dagarki lauya wanda ya san abin da yake.
Amma ko a final address na INEC da suka yi, ai su ma za su responding da wannan ta ce ai ita APC aka ce mata, ba NPM ba.
NPM ba. To ai shine, editor,
yanzu me INEC da ta sake za ta yi ba da martani, me ta ce?
Ita INEC kawai da ka san abin nan
zama silent akan wannan.
Eh, ka san abin da yake faruwa idan originating summons ne, NDC kaga ita da written address za ta hada, sai INEC ta yi responding, sai kuma ita wannan ta yi reply on points of law.
Na ji.
Kaga ba wani ba INEC ba za a dawo gurin ta ba sai in za ta yi further and better affidavit ne, ba ta yi further and better affidavit ba, bare ta yi written address. Amma bari in dawo kan maganar ka. Na yadda da kai, INEC ta yi laifi wajen bata sanya sunan, bata rubuta musu takarda a rubuce cewa da NPM yayi kama ba. Wannan laifin waye? Kaga laifin INEC ne.
Haka.
Ai yanzu kitimurmurar da aka haɗo shine sai NPM ta zo ta ce ni ba a saurare ni ba. Kaga ai ba laifin NPM bane ba a kai wa NDC takarda ba. Ko ka gane matsalar? Shi yasa da kaji an kira sunan mutum kuma an ce yana da haƙƙi kawai a kotu, kawai ka ce kana applying a yi joining
Amma yau Bulama, wannan haƙƙin ya kai ƙarfin da alƙali zai amfani da shi, ka fahimta? Haƙƙi haƙƙi ne, Bulama, amma ai ba a gamsar da shi NPM INEC bata gamsar da kotu cewa NPM tana da haƙƙi a kan shari'a ba. Da APC ce, Bulama, ta zo da wannan abun, ni na ga APC ta fi locus.
Da APC za ta iya ƙara, amma ka tsaya bari ka saurari abin da yake faruwa yanzu. INEC sai ta ce logon ku yayi kama da na NPM a counter affidavit ɗin da ta yi a kotu, ko? Abin da ya sa wannan shari'ar ta shafi NPM kuma lalle sai an saurari NPM za a yi hukunci shine in kotu ta ce a'a, a bawa NDC wannan logon, kaga su NPM ba su samu registration ba. Ko ka gane abin nan ɗin?
Naji.
Saboda haka sai ya zama haƙƙin NPM abu ne, ko da yake ita kotun a hukuncinta ma in ka kula cewa ta yi ma INEC kwata-kwata ba ta da ma hurumi a doka ta ce logon wane ya yi kama da na wane, saboda haka ba za a yi rajista ba. Ta ce ba abin da doka ba ta bata wannan hurumin ba. Abin da kundin tsarin mulki ya ce shine kar logon ya zama na bangaranci ko sunan kar ya zama wani na addini guda ɗaya ne, na kaza na kaza, ba a ce ta duba ya yi kama da na wani ba.
Amma Bulama, na san kotu akasari akwai lokutan da akwai abin da kuke cewa sitting on your right. Haƙƙinka ne, amma sai kai banzatar da shi, kai watsi da shi. Tun bara, watan abin nan Disamba na bara, Aka yi wannan hukuncin, kai watsi da shi, kai kunnen uwar shegu. Ka fahimta? On the strength of wannan kunnen uwar shegun da kai da haƙƙinka har zuwa wajen wata 8 ko wata nawa, wata 6 ko wani abu ko 7. Ka fahimta? A dalilin wannan, ko kana da haƙƙin, ka san kotu, ni dai a yanda na ga kuna harkokin ku na Yawa, kotu tana iya cewa ai kayi sitting on your right, ka nuna kenan baka damu da abun ba.
Gaskiya ne. Baka damu ba. Za a ce abin nan Haka kawai dai bambancin shine sai an yi determining wani lokaci NPM ta san an kira sunanta a hukuncin.
hana ka.
Misali, a Disamba duk rahoton da aka yi ba inda aka ce akwai sunan NPM, ni dai a rahotannin jaridu da na karanta. Idan NPM ba ta samu kwafin hukunci ta san cewa an kira sunanta, an ce logonta ne kama da na NDC, wato sai kotu ta yi determining yaushe NPM ta sani. Ko ka gane abin nan ɗin? Sannan ne daga nan za ta yi determining ko NPM was vigilant enough ta zo kotu akan lokaci ko kuma ta kwanta akan 'yancinta. Bari edita mu.
A lokacin an yi musu rijista ne?
NPM har yanzu ma ba a mata rajista ba, kamar yadda mu ma Democratic Leadership Party ba a mata rajista.
To ita Ai wannan busy boarding yayi yawa, Bula ma'ana.
Yayi yawa.
Me ya kaki, me yasa baki zo kotu kin challenging me yasa ba a miki ba rijistar?
Wai su shigar da nasu karan ko?
Eh, ku shigar da, me yasa ke ba a baki tuhuma INEC me yasa bata miki rijista ba? Alƙali ai abin da zai tambaya kenan. Ah, ya aka ku ba ku zo kun shigar da ƙara, me yasa ba a muku rijista ba? Amma kuma wani da shi ya ɗauki ya yarda cewa an karɓe masa haƙƙinsa, ya zo wajen mu kotu muka bashi. Ku kuma me yasa can da INEC ta rubuta muku bata muku rijista ba? Wanne dalili ta faɗa bata muku rijista? Ko me yasa ba ma ku zo gaban mu ba kuma mun ba ku haƙƙin ku?
Yawwa, to edita, abin da ba mu sani ba kenan. Na farko, ba mu san ko INEC ta rubuta a NPM ko bata rubuta mata ba. Na biyu, ba mu san ko NPM ta shigar da ƙara wata kotun daban ko bata shigar.
A judgment ɗin da aka bayar, ka karanta sabon judgment ɗin da kotun abin nan?
Shine abin da wannan shine na ce ma ban samu ba, ban san ko kana da shi ba.
Duk za a ga facts sun kawo abin nan.
Yawwa, shi yasa ai na ce duk abin da zan ce yanzu na wucin gadi ne. Shi yasa dalili na biyu da kotu ta bayar ba za ma mu iya shiga ciki da kyau ba. Ita dalili na biyu da kotu ta bayar shine jam'iyyar NDC ta ɓoye mata wasu bayanai. Bata fito da su a gabanta ba. Shine suppression of material facts. In ka kula, ɗaya daga cikin rahoton da kuka yi shine na farko cewa ba a ba wa NPM fair hearing ba, na biyu sai ta ce an yi suppressing material facts. Kaga ba za mu taɓa gane an yi suppressing material facts ko ba a yi ba sai mun ga hukuncin kotun, menene take ganin cewa NDC ta sani ba ta gaya mata ba.
Haka.
To wannan kuma ban san me ita kotun ta lura da shi ba, ban san me MP wato NDC ta gaya mata, me kuma kotun take zargin cewa an ɓoye ba. Shi yasa muna fata ita jam'iyyar NDC kila yanzu tana da hukuncin nan na biyu, inda za ta turo mana kaga mako mai zuwa, ko ita NPM ɗin ko waye ma, in ba mu samu ba kila sai dai mu rubuta a kotu kamar yadda muka rubuta na farko. Edita Jafar, barin ma wata magana wadda ba ta shari'a ba ce kai tsaye, wadda da ita zan rufe.
Naji.
Ɗaya daga cikin abin da ya ta min yawo a zuciya lokacin da muka matsa wa Dixon ya ba mu kwafin hukuncin nan shine me yasa NDC bata shigar da ƙara a Bayelsa ba, bata shigar a Abuja ba, bata shigar a Kano ba, ta tafi Kogi ta shigar da ƙarar a Lokoja.
Haka.
Kuma in ka kula sun yi dabara, kwata-kwata ba sunan Dixon ma a ƙarar. Sunan sakataren jam'iyya suka saka, ina ga da pro tem chairman ɗin jam'iyya sai suka saka.
Inda jam'iyya ba ta mutum ba ce.
Yauwa, sai suka saka wato sunan wannan sakataren jam'iyya ne ko chairman na jihar Kogi ɗin, sai suka sa wani ɗaya, mutum huɗu suka saka.
Haka.
Amma in lauya ya kalli wannan, edita, abu na farko da zai ce shine headquarter INEC a Abuja take. Sannan kowace jam'iyya, kundin tsarin mulki da Electoral Act sun tanada dole headquarter ta ya zama a Abuja. Shi yasa mu da muka tashi shigar da ƙarar mu sai muka shigar a Abuja, saboda nan ne both parties suke headquarters ko kuma are supposed to be headquartered. Amma wannan sai aka je jihar Kogi aka shigar. Sai wani ya bani wani labari
na Forum shopping.
Yawwa, forum shopping. Yawwa, forum shopping ake kiran wannan a shari'a ko? To Sai wani ya ban labari wanda sai na bibiyi labarin kuma na tabbatar haka ne. Shi alƙalin nan na jihar Kogi, kuma ba zargin shi nake yayi daidai ko yayi ba daidai ba, a'a. Amma alƙalin nan na jihar Kogi shine alƙalin Federal High Court a Bayelsa lokacin Dickson yana gwamna.
Naji.
Akalla na samo hukuncin da ya a 2021, Dickson ya sauka daga gwamna kenan, kuma bayanan da nake samu kafin 2021 aka kai shi. Kaga Dickson kuma yana gwamna har February 2020. Sannan abu na biyu, alkalin nan ya taɓa ba da hukunci a 2021 yanda ya amfani shi Dickson nan. Baka manta ba, a baya EFCC ta yi ƙoƙarin kama Dickson, za ta bincike shi. Shi wannan alkalin shi ne ya ba da perpetual injunction, wato umarni na Dindindin, yawwa, cewa kada EFCC ta yadda ta taba Dickson.
Har abada.
To kuma sai wannan karar ta tafi gaban shi a jihar Kogi. Ba na so in yi wato na riga na yi insinuating something, amma ba na so in ce komai
Amma Bulama, kamar yadda yanzu ka zo kaga issues da ka kawo na functus
Functus officio, haka.
Madalla. Na cewa alkali ya tsama hannunsa idan ya yi hukunci. Bulama.
Haka.
Amma
In ba ɗaya daga cikin dalilai shidan nan ba, haka.
Likewise, issues na jurisdiction, as long as wannan kotun tana da hurumi. Because you can't, wani issues na forum shopping wani abu ne shi ma da ya fara irinsu, amma ka fahimta me yasa za a yi haka? Just like kaza, kamar yanzu wannan hujjojin da ya kawo, zaka ce amma me yasa ba zai bari a tafi appeal ba? Me yasa sai yanzu wannan shi wannan necessary party zai bullo from nowhere ya zo ya fara claiming rights ko ya fara claiming cewa yana da shi ma haƙƙi a cikin shari'ar? Shin a kotun da NDC ta je, magana ita ce tana da hurumin saurara?
Kaga ina ga tana da territorial jurisdiction kake magana ba? Ina ganin tana da shi.
Whatever dai, tana da hurumin da ta saurari case.
Tana da shi. Tana da shi. Tana da shi.
Ka fahimta, yawwa.
Tana da shi tunda Federal High Court ne, in dai ba wani ya kawo wata doka ba, tunda akwai hukunce-hukunce da dama da aka yi cewa Federal High Court guda ɗaya ce, ba zai yiwu ka ce abin nan. Of course, a baya alkalai sun yi ta faɗa akan forum shopping da lauyoyi suke yi. Kuma shi yasa in ka kula, kafin yi tsokacin nan na ce mun fita daga doka. Wannan wani abu ne da ya ta min yawo a zuciya, na ce wai me alakar wannan maganan da jihar Kogi? Me yasa za a kai jihar Kogi? Ga Abuja, ga Bayelsa inda shugaban jam'iyyar yake na ƙasa, ga kuma Abuja. Yanzu kamar Kwankwaso ne ya ɗau ƙara sai ya kai jihar Yobe, ko Atiku ya ɗau ƙara ya kai jihar Lagos, kuma abin a Adamawa ya faru, ko kuma a ce tsakanin Adamawa da Abuja abin ya kamata ya faru. Ba na inkarin territorial jurisdiction akwai. Amma in ya zama an ɗau random jiha an kai ƙara, sannan kuma na ga wata alaƙa, kawai pointing out na yi, kuma kamar yadda na ce, ba cewa nake alƙali ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Kuma ma in ka kula magana ta ta farko, idan 'yan NDC sun ji daɗin hukuncin da alƙali ya musu a baya, duk da yake a jihar Kogi yake, suka bi shi suka kai masa ƙarar, ya yi hukunci, to yanzu kuma in ya jingine hukuncin, in suka ce a yanzu ya ci hanci, yanzu abin nan ba shi da gaskiya, to a baya me yasa ba su faɗi wannan akan shi ba? Ya kamata mu dinga yi wa kanmu adalci. In a baya mun yaba alƙalin nan, to bai kamata yanzu kuma sai mu ɗauko mu soke shi mu ce ai wani ne. Kuma ba cewa nake APC da gwamnati ba su da sha'awa a shari'an nan ba za su yi interfering ba, mai yiwuwa sun yi, amma ni dai ina ganin alƙalan nan da ba za su iya fitowa su kare kansu ba, ya kamata mu yi musu adalci. In a baya, edita, a baya mun yi magana da kai a nan, kotunan Najeriya ne suke karɓan gwamna daga jam'iyya mai mulki su ba jam'iyya mara mulki. Sun yi a jihar Zamfara, sun yi a jihar Edo, sun yi a jiha kaza, sun yi a kaza, sun yi a kaza. An karɓi gwamnoni sun kai biyar daga jam'iyya mai mulki, shugaban ƙasansu ne, amma a ƙwace musu gwamna a ba wani. Amma kuma daga ranar da kotu ta yi wani hukunci da bai yi wa 'yan adawa daɗi ba, ko ba mu karanta hukunci ba, kuma wallahi ba cewa nake in muka karanta hukunci muka ga da kuskure za mu iya cewa abu kaza kuskure ne, amma ko karanta ba mu yi ba sai mu zo mu ce ai alkali ya yi kaza ne, alkali ya yi kaza ne. So abin da ya sa ka gana ka maganar masu sukan shi alkalin nan yanzu, ta yaya ne aka bi shi har jihar Kogi aka kai masa shari'a tun da farko?
Eh, abin nan su ma abin nan Sai su yi introspecting, wato su ɗan tambayi kansu, su kansu alƙalan. Sun san cewa ana influencing cases, sun sani ba ƙarya ba ne, in gaskiya za a faɗa.
Akwai alƙalan da ake iya influencing cases.
Da yawa ma ana yi, Bulama.
Akwai waɗanda ake iyawa, ba na so mu
Eh, akwai da yawa kuma da baka isa kai ba yanda ka iya da su. Sai dai a karɓe case ɗin daga gaban su, shine zaman lafiya, ko kuma a ƙi ba su. Ka fahimta? Ko kuma a ƙi kai su inda za su yi tasiri. Duk ana irin waɗannan abin nan kulumbotan. An maganar da ake, Bulama, a shi kan shi forum shopping ɗin, Bulama, is a symptoms
na matsalar
na judiciary, Bulama.
Haka ne.
Alamu ne na cewa akwai matsala. Saboda in ka san in ka je Abuja, alƙalan nan na Abuja za su yi tsakani da Allah, za su baka gaskiya, za ka fahimta? In ka san za a yi maka kaza a waje kaza, za a yi tsakani da Allah. Me zai hana ka tafi? Ka gane abun nan? Shi saka wannan yana ɗaya cikin dalilin da ke sa ka ga case ɗin da exclusively gashi doka ta ce cases ne da State High Court za ta yi treating shi. Amma sai ga mutane an sakafo wani dalili haka ko na issues na fundamental rights an makalo domin a kai Federal High Court. Me ya saka ake wannan, Bulama? Saboda in ka je wataƙil kotun jihar, kana tunanin ba za a maka adalci ba. Ka fahimta? Ba za a saurare ka ba. Wataƙil kuma a can ɗin shi ma ka kai can ne wataƙil saboda kana tunanin can ɗin ma fa akwai wani da ka sani.
Yawwa, in ka je za a yi maka abin da kake so. Haka. A baya ba mun yi magana ba a nan, edita, na wani ɗan damfara a Kano da in ya damfare ka sai a kai ka gaban alkali wanda abokin shi ne, tare ma suke damfara shi, kuma ya bada oda.
Haka, ba gashi akwai cases da yawa, Bulama, da aka yi ko a nan Kano an yi, da za ka gani haɗin baki ne gaba ɗaya, wani racket ne suke shiryawa da wasu lauyoyi da wasu registrar.
Yawwa. To amma edita Jafar, me yasa wato muka yi duk wannan bayanin na magana cewa idan alkali ya yi hukunci ya zama functus officio? Muka lissafo gurare guda shida da doka ta bashi dama. Bayan shidan nan akwai abin da ake kira default judgment, wannan ma zai iya setting aside, ban shiga ciki ba ne saboda wannan dama default judgment ne. Akwai consent judgment, shi ma zai iya setting aside in akwai wasu sharuɗa, wanda shi ma ban shiga ba saboda ba muhallin shi ba ne. Sannan sai muka zo muka yi bayani ga dalilai guda biyu da ya faɗa cewa na farko ba a saka NPM ba, kuma na karanta hukuncin na tabbatar INEC ta faɗi sunan NPM a counter affidavit ɗinta cewa NPM logon ya yi kama da na NPM ne. Abinda INEC ban gani ba, ko sun faɗa ko ba su faɗa, ban san ko kuskure suka yi suka ce APC a letter maimakon NPM ba. Amma ko da APC ne, kaga ya kamata su 'yan lauyoyin NDC su sa har da APC a maganar. Kuma wallahi da ni ne lauyan su, ina jin an kira sunan NPM an ce da su yayi kama, zan yi application for joinder in ce a shigo da NPM cikin maganar.
Sai a ga yanda tsintsiya ce kama da yatsu ba.
Yatsu ba, eh. Kuma amma adalcin da za mu musu, ban san ko NDC da farko wani logo daban suka bayar ba. Sai kuma abu na ƙarshe shine cewa alƙalin ya ce an yi suppressing material fact. Akwai wasu bayanai masu muhimmanci da ya ce 'yan NDC sun ɓoye masa lokacin da suka kai masa ƙara. Kuma ban san menene material fact ɗin ba, sai in an fito da hukuncin ne za mu gani me material fact ɗin. Kuma in ba material ba ne, za mu zo nan mu ce ba material ba ne wannan fact ɗin. Abin da ya sa na fito da dukkan wannan bayanan, ciki har da magana cewa jihar Kogi aka ba alƙalin nan, shine cewa waɗannan bayanan duka ni dai banga waɗanda suka fito suna tsokaci akan wannan magana sun fito da shi ba. Na fito da shi kuma wato shi hukuncin nan kanshi zan iya tambayan shi lauyanmu in ya ga za mu abin nan, za mu iya buga hukuncin ita NDC ɗin. Fata na shine lauyoyi da masu tsokaci su ɗau bayanan nan, su ɗau hukuncin su karanta, inda akwai wani abu da suke gani a doka ba haka ba ne, sai su ce a abu kaza da ko ni na ce ko alƙalin ya ce, su a fahimtar su kaza ne. Kuma kamar yadda na ce, ba mu san me suppression ɗin material fact ba, ba mu ma karanta hukuncin na biyu ba, saboda haka ba zan iya adar da me suppression ɗin material fact ba. Shi wannan hukunci na farko da yake ya faɗi NPM ɗin, kuma an yi ta ambaton su a cikin shari'ar, sannan kuma ta tabbata ba a yi joining ɗinsu ba, dan ga hukuncin nan na gani ba su ba party ba ne. Shi yasa Na faɗe su, kuma ba wannan yake nufin cewa wai jam'iyya mai mulki ba ta sha'awar wannan shari'ar. Kila su suka ma tura 'yan NPM su yi ba, kila su ne, kila 'yan NPM su suka ga dama suka shigar da ƙara, ban sani ba. Kuma wato, Edita Jafar, wani abu da na so in ce game da maganan cewa in mutum ya ga ba za a mai adalci a Abuja ba, wallahi har yanzu alƙalin da ya ba mu hukunci a Abuja na tafiyar matasa, wallahi ni har yanzu ma ban san sunan shi ba. Mun shigar da ƙaranmu ne, muka kai iya hujjojinmu. In ka ga aikin da lauyanmu ya yi, duk inda wata shari'a mai kama da wannan take sai ya nemo, ya ce kar mu bar shi mu ce ya nemo, mu muke photocopy da kanmu muka yi. Sannan kuma muka shigar da ita jam'iyyar Democratic Leadership Party din, ita ma ba jam'iyya ba ce kamar NPM, ita ma ƙungiya ce da ta nemi rajista. Kuma logon mu a baya ma mun nuna tsuntsu ne yana tashi sama nasu, namu kuma kan shaho ne, aka ce sun yi kama. To da yake mun san hukuncin mu zai iya shafar su, sai muka shigar da su saboda INEC ta faɗe su a leta. To kuma ni na ganin da sun su kuma kamar yadda ka faɗa, kila da za a kirkiro wani abu na tsirfe, ko da babu waɗannan, da gwamnatin tana da sha'awa ko jam'iyya mai mulki za ta tsaga katangar. Kawai matsalar in ka bar ƙofar ne ka sauƙaƙe musu aikin, kuma ko appeal aka je za ka iya shan wahala, kuma ba cewa nake
Ni abin da na lura da shi shine jam'iyya mai mulki babu ko katangar ƙarfe kai ka
Sai sun suna sha'awa, sai sun san abin da za su yi.
Ko ku 'yan tafiyan matasan nan, Bulama, in suna so, wallahi
ma za su iya wullo mana wani abu, haka ne.
Wallahi su iya wullo muku wani abu.
Kuma kila ma su wullo din, sai wasu su zo su gutsiri abubuwan da na faɗa a nan yau su saka, su ce ai ga abin da da ka ce.
Eh, ga abin da.
Amma ina tabbatar ma, Edita Jafar,
wallahi da shiru, Bulama, kar.
Amma ina tabbatar ma, wallahi, Edita, da a ce bai ba mu gaskiya ba ma, ni ba zan zo in ce cin hanci yayi ba. Kawai zan karanta hukunci ne, in na ga akwai abin da za mu yi a filmi. Shi yasa an ka kula a baya ma har taro mun yi ayi, muka ce hukumar INEC ce take jan kafa, ba mu ce gwamnati ba ne. Mu a gurin mu hukumar INEC ne take da alhaki, tunda in sun rufe ƙofa tsakanin INEC da gwamnati, wannan wani abu ne da ya faru tsakanin su wanda ni ban sani ba. Gaban Allah ba ni da hujjar da zan iya gabatarwa in ce wane ne ya sa wane ya abu kaza, amma wanda ya yi abin na san shi ya yi, zan ce wane ne abu kaza. A baya har press conference mun yi a Kano, kuma kun yi reporting baka manta ba, muna kira ga INEC cewa ta waiwayi registration ɗinmu, tana jan kafa. Sannan kuma da kai muna kira ga kotun ma cewa shi ma alkalin yana jan kafa akan shari'ar tunda mu zuwa nawa muka yi, Edita Jafar, ina ganin in ba na manta ba, mu fa mun riga NDC shigar da karan mu fa.
Ok, ku riga ma.
Mun riga NDC shigar da karan mu, amma kaga sai da aka yi hukuncin su aka manta ma da an yi hukuncin su, mu aka zo kan namu.
Tukunna aka zo kan naku.
Sai da muka dinga rubuta alkalin takarda cewa fa akwai shari'a kaza, sai registrar ya ba mu haƙuri ya ce wallahi manta suka yi, ba sa a file ɗin ba, ba sa a cause list ba yau. So abin nan, amma kaga wannan dukan mu alkalin muka yi ta cewa, muka yi ta rubuta takarda, muka yi press conference cewa ana jan kafa. In wani abu ya faru tsakaninsu da gwamnati ba mu sani ba, kar kuma ka zo kai ka faɗi wani abu a cikin al'umma wanda kai baka da hujja a kai, kuma gobe kiyama a tsiye ka ka kasa magana a kai. Shi yasa musamman shi alkali, ni a fahimta ta, in ba akwai yanzu misali alkalin ADC, kaga ai yana hukunci sai aka fito da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara, kuma har yau ban ji ya ba da ansa cewa kotun ɗaukaka ƙara ta jingina hukunci ba. Kaga wannan kai tsaye zaka ce akwai zalunci. Ba zai yiwu ga hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta ce ka dakatar da proceedings, kai kuma kawai sai ka je ka ci gaba da proceedings ka ce a yi registering jam'iyya kaza. Ba daidai ba ne ba.
ADC, yes, hakika.
To ko a wannan na NDC in muka ga irin wannan, kuma ni abin da nake magana, kaga ko cewa suka yi a ba za mana adalci a Abuja ba, sai suka tafi Kogi, suna ganin wannan alkalin na Kogi ya fi adalci. Mu ɗauka ba wata alaƙa ba ce ta cewa wane yana gwamna, wane yana alkali a jihar, ko kuma wane ya taɓa ba da hukuncin da ya amfani shi wannan. Mu ɗauka duk ba wannan ba ne, adalci suka ce yana da shi, ba shi da tsoro, suka kai masa. To me yasa yanzu kuma za su fito suna cewa yana da zalunci, yana da tsoro, bayan da su suka ce yana da adalci suka je gurin shi?
Gaskiya kam.
Musamman ba hujja ka gani ba muraran cewa ai ga abin da ya faru. Edita, ban wuce lokaci ba gaskiya, ba ka zo akan lokaci ba ne.
Mun wuce, gashi agogo yana
Mun yi awa 1 da minti nawa?
Da rabi da minti 3.
A to in haka ne dole mu tashi, akwai maudu'in
mu. Gaskiya mu sa shi amala.
Eh, ai tun da kaga ba abu ne da zai kare wannan week, in Allah ya yarda makonni masu zuwa.
Ina ga sati mai zuwa sai mu sa shi a farko.
Haka. In Allah ya yarda sai mu sa shi
kamata a ce mun yi gaskiya. Issue ne mai matuƙar abin nan. Muhimmanci a ce an tattauna shi.
Haka. Edita, zan sake maimaita saƙona. Babban saƙona shine dan Allah masu tsokaci da ake sauraron su, musamman wanda ake ganin masana ne a harkar doka, kada mu dinga sauri wajen cewa kotu ta yi zalunci kaza ko ta yi kaza, ban ma nemi hukuncin kotun mun karanta ba. Edita, ko kafara ba za ka yi ba in kai rantsuwa cewa kashi 90 ko 95 na wanda suka ce abin da alkalin nan ya yi ba daidai ba ne ba su karanta hukuncin da ya na biyu ba, kila da yawa ma na farkon ma ba su karanta ba. Kuma haka kawai ka ga abu a headline a ce alkali wane ya yi kaza, sai ka zo kuma gashi a doka an ce akwai ground shida da zai iya yi, baka san ko akwai wannan ground ɗin ko babu ba. Kuma ma wasu sai ga sun yi magana sun ma ki faɗan ground ɗin, ko kuma ba su sani ba ne kila cewa akwai ground ɗin da zai sa a yi setting aside. Ko ni ma, edita, da ban sani ba sai da wani alkali ya mana wani hukunci ba daidai ba a Kano. Na je na nemo wannan authorities ɗin, na ce to sai mu yi applying, mu nemi cewa ya zauna ya rushe hukuncin shi da kanshi. To kaga kenan ya kamata wato mu yi adalci, ko da kwa wato muna so mu yi sauri mu yi magana dan al'umma su ce ai wani dan gwagwarmaya ne, wani abu kaza ne, wani abu kaza ne. Ya kamata mu yi kanmu adalci, kada mu zo mu dinga yaɗawa a cikin al'umma abin da ba mu da cikakken ilimi a kai. Fata na Allah ya sa mu dace.
Akwai wannan kam gaskiya, amma kuma wato Bulama, wani rashin adalcin ne da akwai abin da a kirkiri a tun daga feri-feri, ko in ce tun daga surface, daga baki-baki ma za ka fahimci cewa akwai wani kulli a cikin abin nan, ko kuma abin da rashin adalci sometimes ba wai a takarda yake ba. In an yi shi a kirikiri ma za ka ji cewa eh, wannan an yi adalci a nan. In an yi rashin adalci wani zubin za a gani wato daga yin shi ma ka gane cewa rashin adalci aka yi. So wataƙila wannan ne yake sakawa.
Ka san matsalar ne, edita, so da yawa mutane sukan ɗau matsayi ne an yi adalci ko ba a yi ba in an yi son zuciyansu ko ba a yi son zuciyansu ba. Kawai in mutum an yi abin da shi yake so a yi, to kawai an yi adalci. In an yi abin da baya so a yi, kawai an yi zalunci, ko ya san hujja ko bai san hujja ba. Kuma ni abin wallahi da na karanta hukuncin nan, idan babu komai wallahi zan zo nan in ce ai na karanta a hukuncin nan, ni ban ga abin da shi alkalin ya yi amfani da shi ba. In kuma da akwai, kaga yanzu ba ɗaya muka yi bayani ba, na ce ya ce an yi suppressing material fact, amma tunda ban karanta hukunci na biyu, ban ga takardu ba, zan sani ba. Ni kawai kiran da nake shine mutane akalla su karanta abin da suke so su yi magana a kai. Saboda mutane suna sauraron mu, edita.
Haka ne.
Kuma akwai wanda na san wallahi ba su ji daɗin wannan magana da na yi ba, wannan bayanin wani ma kila zuwa zai yi sakan 10 zai yanka a ciki kuma ya je ya ɗura ashar.
Ya ce Bulama ga abin da ya ce ba.
Yauwa, ya je kuma ya ɗura ashar. Amma wato nakan maimaita maganar nan so da yawa, edita Jafar, maganar da baka ajiye bidiyo ba ma fa sai an fito ma bidiyon shi gobe kiyama. Bare mu fa da kanmu muke recording hujjar mu muna ajiyewa. Wannan maganar da muke kila sai ranar da ni na mutu ko kai kwananka ya kare, wani zai ɗauko ya ce ai ga abin da suka yi magana lokaci kaza.
Haka yake.
A edita, ka taɓa jin inda aka ɗauko ƙira'ar Shata aka saka a mota aka ce Allah ya ji kan Shata?
A'a. Sai
Saboda ai ba za a iya sa abin da bai yi ba yana raye ba. Sai dai waƙa, ba dai a ji kira'arsa ba.
Tabbas kam.
Haka kuma Munshawi ba aka taɓa jin waƙarsa an saka ba. Kaga kenan in ka mutu ba yadda za a yi a saka abin da ba wato ba a kai ka mutu ba, ba abin da ka rayu a kai ba kenan.
Hakika kam.
To abin nan, amma na gaya wa wasu yanzu za su gutsira guri kaza su ce ai wannan dama abu kaza kaza ne. Wani ma zai ce ma ban taɓa ma sanin komai a doka ba, jahili ne. Wani ya ce ai an professional ne, wani ya ce kaza ne. To amma in tsakaninka da Allah ka san gaskiyarka ka faɗa, to zuciyarka a wanke take. Kuma in ka kula, edita, a baya so da yawa in za mu yi maganan shari'ar zaɓe sai in ce turo mun hukuncin, turo mun kaza, ko ka ce ba za mu yi magana akan kaza, in ce saboda in ba karanta ba ka iya adarwa ba.
Ba gane ba, hakika kam.
Yauwa, shi yasa ka san hukuncin nan ai duk wanda ya gani ya san ido na da bacci, tunda sai ƙarfe wajen 3 da wani abu na dawo London yau.
Kai lalle.
Amma a cikin jirgi na karanta shi, Sannan da na shigo mota ma sai da na sake zama na karanta, saboda ba zai zo ka yi magana akan abin da ya abin nan, wato baka da tabbas akai ba. Zan turo maka hukunce-hukuncen guda biyu. Shi wannan na NDC sai na tambayi lauyan mu ko zuwa gobe in ya ce a yi sharing, zan yi sharing, tun da dai duk inda ka je publicly ba ka samu hukuncin NDC.
Public document ne ai, za a iya sharing shi, is nothing.
A ai da yake at his cost ya yi applying ya samu, to kaga akalla zan yi acknowledging wannan in ce masa ai ga abin nan, amma dai kai dai zan turo ma, zan ce mai na tura abokina. Kaga ya ce a buga, kila Daily Nigerian za ku zama na farko wajen uploading din shi, ku ce duk wanda yake so ya je ya downloading.
Haka in yi an ƙyale, ƙwarai da gaske.
Eh, in Allah da zan turo ma bi duka namun da kuma shi wannan. Bari mu tsaya a nan, Editor Jafar, a matsayin editor, wato a maimakon Editor Jafar Jafar ɗin, wanda shine babban editan gungun jaridun Daily Nigerian. Editor Jafar, na ga Daily Nigerian sun fara podcast na Hausa kuma yana kyau.
Ok, eh, suna ta a Kano suke ta suna ta ƙoƙari.
Eh, kaga wanda bai ga podcast in Daily Nigerian ba ya googling Daily Nigerian Hausa, za a ga pejinsa a Facebook. Na ga suna podcast masu kyau sosai ga waɗanda suke da sha'awa su je su kalla. Abin nan a madadin ka kai Edita Jafar Jafar ɗin da kuma wato sauran abokan tattaunawar mu da da suka ce za su shigo, ba mu ji su ba, ba mu ji ɗuriyarsu ba, ko excuse ba su turo ba, kuma yanzu in gaje ka ce masa wane baka zo ba, ai kai ka faɗi suna, ba ni na faɗa.
Nasiru da fashi Nasiru ba.
Ba ni na faɗa ba. To abin nan a madadin kuma mata ce take ta ƙoƙari shigowa, ka san yau wuni ta yi ko ban ɗaki na shiga, za ta zo bakin ban ɗaki ta zauna.
Allah sarki.
Za ta zo ta tsaya tana kiran sunana.
Ok, Farha ce ko wace?
Eh, ka san da yake ta jima bata ganni ba.
Allah sarki, Allah sarki, tana ta missing ka ba.
Eh, a waya ake haɗa mu. Ka san na taɓa zuwa Uganda farko farkon tana jaririya, sai da na yi da na sani.
Wayyo.
Da na da ai ta manta ni gaba ɗaya, edita. Ina ga lokacin bata wuce ko wata 3, wallahi sai da ta yi wajen kwana 3 ba ta zuwa gurina.
Allah sarki.
Ranar farko na zo karɓar ta ma kuka take.
Eh, kuka take, ga wani stranger, Allah sarki.
Sai na ji kamar na yi wani babban laifi, wallahi na yi ta damuwa. Sai kwana na biyu sai ga ta zo, sai ta dinga zazzagayawa, tana ta kallon fuskata, tana ta zazzagayawa, sai a hankali ta dawo. Eh, to amma yanzu abin nan ina ma can sai ta damu mata, sai an kira ni a waya. Ka san ita ta kirkiro mun suna ne.
Okay.
Ita Tata take ce mun, Tata.
Okay, ta take. Karfa sunan ya bita.
Ko ya bita ba, sai ta ce Tata. Sai na ce mama, sai ta kyalkyale da dariya. To yanzu muna nan din tana ta lekowa ne, sai a zo a kama ta, ko ta zo bakin ƙofar tana bugawa tana Tata.
Tana bugawa. Haka yara suke.
Eh, Maryam kuma tana cewa wai ga ta nan ita da kullum suna tare, ita take mata kaza, ita take mata kaza, ba ta kiran sunanta.
Babar Allah sarki. Okay, akwai irin wannan kam. Sai ga ba sunan suke fara kira ba ƙwarai.
Eh, har su Aisha ma duk ba a kira sunan su da na aka fara na ce ai mama ta ce shi yasa.
Allah sarki, ƙwarai kam, iya ce kam, ƙwarai kuwa.
Haka, ƙwarai da gaske. To edita, to sauran abokan tattauna ba su samu shigowa ba, a madadin kowa da kowa za mu saka maganar 'yan sandan jiha mala sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa insha Allah, ko kuma makonni masu zuwa in ba mu samu shigar da shi mako mai zuwa ba, tunda ba magana ba ce da za ta kare a sati ɗaya. A madadin edita Jafar Jafar ɗin nake cewa sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan Malama Ummul Khairi, ya gafarta mata, ya ba iyalanta haƙuri, ya kuma sa waɗanda suke wannan aika-aika a yi musu hukuncin da ya dace kafin Ubangiji ya masu nasa hukuncin, domin kuwa an zalunce ta. Allah kare mu daga bakar kaddara dan mu na kaddara da alaka da miyagun mutane, ka kare mu daga fada hannun masu bakar zuciya waɗanda ba sa nufin alheri ga banu Adama. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.